Muna tare da shi akan wannan layi na. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a da ke sauraron mu, alhamdulillahi lokaci ya kai. Muna tare da Shak Junaidu Shak Abubakar Bauchi. Muna tare da shi akan wannan layi na Sarki Zaki MKK da kuma na masoya, sa'an nan kuma da Sarki Zaki Rasulul Amin TV. Muna tare da tasha uku da ke tare da mu a nan, don muna muku gaisuwa. Amma kan haka, kan mu zo mu kawo maudu'in abin da za mu yi, jama'a za mu ji yabo na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani zikiri kaɗan na minti 1, insha Allahu she mu dawo. To.
فنمشي على نهج الأمين سوية.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
نتابعه فالكل جد متبع.
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله. فإن عز لقياه فالأقدام دائما.
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله. فإن عز لقياه فالأقدام دائما.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
على سنة الهادي على خير محيعي.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
على سنة الهادي على خير محيعي.
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله. نصلي كما كان النبي مصليا.
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله. نصلي كما كان النبي مصليا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
نصوم كذا نقفو سبيل سميدعي.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
وننفق لا نبقي نريد صراطه.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
نحج كحج الهاشمي المشفع.
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله. نكرر.
To jama'a, alhamdulillahi mun dawo, mun je mun ji zikiri na Annabi sallallahu alaihi wasallam na yabon Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To jama'a, muna tare da Shak Junaidu Abubakar Bauchi akan wannan layi. Jama'a, akwai zance da za mu zo muku da shi in kun ga topic mai take cewa shin a cikin Alkur'ani akwai inda Allah ya ce a so Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Kaga wannan magana ta ilimi ne da mu masu saurare almajirai ya kamata mu saulara mu ji me yake faruwa. Wannan zancen da ake yi ina gani kan jama'a, saboda ana batun soyayyen Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, kuma duk musulmi ba za ka taba zama musulmi face ka ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya, kuma ka so Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka ji wai zuciyanka kaɗan wani abu kaɗan na ɓaci game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai yana iya fidda kai cikin musulunci. To kaga wannan magana na mallumma ne da suka yi. Shi yasa ne da kai mai saurare ba abun zage-zage ba ne, ko kuma a'a kan mu ɗauke shi wani abun ɓangaranci. Mu ɗauke shi abin ilimi da mallummanmu da da su zo su yi magana. Kuma akwai hanya, duk kowane malami ne da yake ganin ko kuma kowane firka ne da yake ganin a'a wannan zance yana da abun faɗa, hanya na buɗe, kaman kan da malamin mu Shak Junaidu yake ganin a'a wannan zance a janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai inda Allah ya ce a so Annabi sallallahu alaihi wasallam, da shi ma yake ganin yana da na faɗa. Shi yasa ba abun zage-zage ba ne, ba abun hushi ba ne, ba abun rigima ba ne, a'a abun hujja ne, abun hujja ne kuma ta cikin Kur'ani da ni da kai duka ya kamata mu ɗauke. Shi yasa jama'a, a wannan zance babban malami shi ya yi, kuma Shak Malam Jafar ya yi wannan magana da za mu sa muku. Amma game ga maganan shi ya ce wai iya a cikin Kur'ani bai ga inda Allah ya ce a so Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, amma babban magana ne. Amma ga sanin shi ya san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam abin soyuwa ne, abin soyayya ne. Shi yasa jama'a, amma Malam Junaidu yana ganin a'a hata wannan magana duk da shi Malam Jafar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam abin soyuwa ne, Ga musulmai kakab gaba ɗaya, amma a cikin Qur'ani shi bai ga inda Allah ya ce a so Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wanga magana ta ilimi ne. Bayan haka ko shi Malam Junaidu zai nuna mana haka. Shi yasa jama'a, don Allah don Annabi, ku bar mu saulara mu ji wannan zance insha Allahu, sa'an nan Malam Junaidu ya magana. To bismillah.
Shi yasa ne wata magana kwanaki da waɗansu wanda ba sa fahimta daidai ko in sun tashi sauraron zance sai su ji da kunnen hagu banda na dama, suka fahimci ta ba daidai ba. Na ce cikin ayoyin Alkur'ani, a iyakacin ƙaramin ilimin da nake da shi, ban ga ba ayar da ta zo ta ce ku so annabi. Kaga magana ce mai nauyi, amma kuma magana ce ta ilimi. Amma shin wannan na nufin kar a so shi? Ba mai hankalin da zai fahimci haka. Sai in mutum yana da mummunan nufi, ya so ya birkita zancen ka ba daidai ba, to sai ya fahimci haka, wannan babu yadda ka iya da shi. Wanda yake kinka sai ka fada ruwa sai ka ga banza ya tayar mana da kura, ruwa ba ka fada, wannan baya son ka, babu yadda ka iya. Kullul adawati qad turja izalatuha illa adawata man adaka min hasadi. Dukkan kiyayya ana sa ran watan wata rana zai zanto babu ita, sai kiyayyar wanda ya ki ka dan saboda wani dalili na hasada, wannan babu yadda ka iya. Mu koma kan zancen mu, da harshe na ilimi ba harigido ba, da harshe na masu hankali da bayani ba harshe na masu wauta ba. Ba aya da ta zo ta ce ya jama'a ku so shi, saboda ubangijin da ya halicce mu ya san ya masa tattalin da ko ba a ce a so shi ba za a so shi. Idan kai mummuni ka so shi a matsayin ka da mummuni, to kafiran da suka so shi ba, kaga ba wai sun dogara ba ne kan wata aya da ta ce a so shi. To amma ayoyi sun zo so ya fi a ƙirga waɗanda suka ce a yi masa da'a, saboda mai abin da ke gaskata so ɗin shi da da'a. Ko ka ce ina san shi, in baka yi masa da'a ba babu sa san bai zama gaske ba. Kuma yanzu ko mace ce kace kana son ta, ka je ka biya su ɗaki ka auro ta, ka ajiye ta a gida, amma ba sha ba kiwon lafiya in ba ta da lafiya, ba ruwanka da zumunci dangi iyayenka, ba ruwanka da kowa. Kuma ta kai ka kara kotu, aka ce ka sake ta ko ka sai da ita, ce wallahi alƙali ba zan iya rabuwa da ita saboda ina bala'in sanda. Alƙali zai ce ƙarya kake, kana son ta ka bar ta tana ban da yunwa, ka bar ta ba ta da lafiya, baka ji kanta ba, ka bar ta saboda dalilan da suke nuna so din kai ba a gani ba ta tare da kai. Da haka lokacin da mutum ya ce ina son manzo Allah, sai aka ga alama shi ya mutu da'a ko kuwa. Shi yasa sai Allah yake magana da'a. Qul ati'u Allah war rasul, ati'u Allah war rasul, fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul wa ulil amri minkum. Kaga ati'u Allah wa ati'u rasul wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allah alaihim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Man yuti ar-rasul faqad ata'a Allah. Man yuti ar-rasul faqad ata'a Allah. Wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru inna Allah ma'as sabirin. Ya ayyuhallazina amanu istajibu lillahi wa lirrasul. Istajibu lillahi. Ko an sa kiran da manzon Allah yake muku, shela da kururuwa da yayi cewa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidina, ko an sa masa istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum, idan ya kiraye ku zuwa ga abin da rayuwarku ne. Wa'lamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi wa annahu ilayhi tusharun. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Qul ati'u Allah wa ati'u ar-rasul fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasuli illa al-balagul mubin. La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum. Ana ayoyin suna da yawa, ku so shi, ku bi shi, ku makalkale ma sunnarsa, ku yi masa da'a cikin abin da ya muku daɗi ko wanda bai muku daɗi ba, cikin abin da kuke so ko wanda ba kwa so, cikin abin da ya saba wa shugabannin ko ya yi daidai da abin da suke so, ku bi shi, ku yi masa da'a. Kaga da'a ita ce babbar alama ta ina son annabi. Wallahi tallahi dukkan wanda ya ce yana son manzon Allah baya masa da'a, da a wasa ƙarya yake yi, ko da yayi baiti dubu so dubu ƙarya yake yi. Da'a ita ce. Kuma na ce da su a cikin sahabbai suna da yawa, kaddara ba wani sahabi a duniya sai waɗanda suka je yaƙin Badar, misali 310. Kaddara ba wani sahabi sai wanda suka bai a Ridwan 1400. Ka ce wannan shine the highest number na sahabbai.
Nan ba ta ƙarshe daga ita sai a yau ƙasa. To a cikin su kuma idan muka bi tarihin cikin mutum 1400, dawa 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 ne suke da kasida sai ba annabi? To balantana ba ɗin da ke sahabbai ba. Sahabbai za su kai 100,000, za su kai 200,000. Akwai wanda tsakanin shi da annabi kawai a hajjatul wada, kafin nan bai taba ganin shi ba, daga nan bai sake ganin shi ba har ya bar duniya. Kuma sunan shi sahabi, tunda ya ga annabi ya yi imani da shi kuma ya mutu kan imani bai yi rinda ba. Sunan shi sahabi. Illa iyaka wanda suke dabda annabi sun fi shi falala, tunda ba ɗaya suke ba wajen falala. La yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal, ba daidai suke ba. La yastawi al-qa'iduna min al-mu'minina ghayr uli ad-darr wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim, faddala Allahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala al-qa'idina daraja wa kullan wa'ada Allahu al-husna wa faddala Allahu al-mujahidina ala al-qa'idina ajran 'azima. Ba ɗaya suke ba, amma tare da haka sunan sahabi. To a ce cikin mutanen da sun kai 100,000 ko sun kai 200,000, amma wanda suka shahara da baitin waƙa da suka yi wa annabi suka yi shi, Hassan bin Sabit. To daga nan fa Abdullahi bin Rawaha, to daga nan fa Al-Khansa, daga nan fa sai wa? Sauran da ba su taɓa yin baitin waƙa ba suna son annabi ko ba su? Amma ga waɗannan guda uku, kuma waɗannan guda uku da lissafa, ko Abdullahi bin Rawaha ko abin da zai abin da Hassan bin Sabit, kuma ko cikin masu sahabbai duk wanda za ka kawo wanda ya shahara da waƙa ba sa cikin guda hudun da manzo Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin, ba sa cikin goman da aka yi musu albishir da aljanna. Ko shakka babu suna cikin sahabbai, suna da farala, amma hikimar da ke cikin nan, darasin da mai hankali kamata ya ɗauka, ashe baitin waƙa ba shine abin da ake shuhura da shi ba, ake yin fice da shi wajen ƙaunar annabi. A'a, da'a, biyayya shine babban abin da ake fice da shi wajen lalle wani masoyin annabi. Abin da duk yake yi yana kwatanta rayuwarsa da annabi, yana ƙoƙarin yayi koyi da annabi. Wannan shine hakikanin soyayya. Amma ka baitin waƙa guda 1000 kuma ka saba hadisan manzon Allah 1000, to me amfanin ka? Me amfanin baitin waƙa? Kuma cikin baitin waƙar ma baka dora cikin sikelin Allah ya ce manzon Allah ya ce ba. Waɗansu akwai shirka, waɗansu akwai guluwi, waɗansu akwai abubuwa da suke munana ladabi ne tsakaninka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jahilta sunna ya gadar maka haka. To don saboda haka ya kamata ya yi hadar. A'a, ita ce alama ta farko cikin alamomi na san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na biyu, alama ta biyu, ta'azimuhu wa tawqiruhu, girmama annabi, jin girman sa a zuci.
To jama'a, masha Allahu, dukkan zancen kenan abin da muka saka muku. Insha Allahu za mu ji karatu a bakin Malam Junaidu kamar kan da Malam Junaidu yake faɗa, saboda mun ji Malam Jafar ya jajjanyo ayoyi da yawa da inda Allah ya ce a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗaha, bi ma'ana a yi masa biyayya, amma ba inda Allah ya ce a yi wa Annabi sallallahu alaihi a so Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ke sa jama'a ku bar mu ji zance a bakin Malam Junaidu game da wannan zance da Malam Jafar ya faɗa, saboda Malam Jafar ya buɗe maganan kuma ya nuna cewa wai dole ka so Annabi, amma kalmar a so Annabi babu ita a cikin Qur'ani. Shi yasa ko jama'a ku bar mu kasa kunni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu shak.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To bismillah.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Uwa masu sauraron mu a duk yanda suke a duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Ina farin cikin haɗuwa da duk wani ɗan uwa wanda yake bibiyan mu a daidai wannan lokaci da muka shirya domin gabatar ma ƴan uwa da faɗakarwa da kuma warware zare da abawa cikin wasu maganganu da suke yawo cikin maganganun marigayi Malam Ja'far Mahmud Adam. Wannan maganganu da Malam Ja'far ya yi maganganu ne da suna da matuƙan hatsari, wanda shiru a kansu ba abu ne wanda zai yiwu ba, saboda abu ne da yake da alaƙa kai tsaye da imani. Don haka duk abin da yake alaƙa kai tsaye da imani, to akan yi matuƙa, akan kai mari a kai ruwa rana domin a kara wannan abu.
Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine khalfiya na addinin nan gaba ɗaya. Ma'ana addini gaba ɗaya Annabi Muhammadu shi ya rufe addinin na ko duk ta yanda aka taɓa Annabi Muhammadu to addinin nan ya taɓa. Dan haka Annabi shine ra'asul amri, shine ra'asul dini, shine kan al'amarin kuma shine kan addini. A don haka kafin na shiga cikin bayanan da zan yi dangane da wadda har ma 'yan uwa kuskure cikin maganan da Malam Ja'far ne, akwai wasu shubuha ƙwaya biyu da nake so na haska muku, wanda 'yan uwa suna yawan nana ta wannan shubuha. Na farko, menene amfanin tattauna magana akan mutumin da ya riga ya mutu? Wasu suna maimaita wannan shubuha, wai ai tunda Malam Ja'far ya riga ya mutu babu amfanin a tattauna wata abu akan abin da ya tattauna na addini. Wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. Abin da Malam Ja'far ya yi ba abu ne da ya shafi shaksiyarsa ba, abu ne da yake da alaƙa kai tsaye da addini. Kuma lokacin da na ɗauko wannan maudu'i, ban ɗauko ta tare da tunkarin shaksiyar Malam Ja'far a matsayin wai ina rushe shi makiyin annabi ne, ni ba maganan da nake yi ba. A'a, ina magana ne akan haɗarin wannan magana. Saboda haka mutane su san cewa kamar yadda wasu da dama wanda suke da awan su salafawa ne suke cewa ba a turo musu shehunai ba, to ba a turo muku Ja'far ba, Annabi Muhammadu aka turo muku. Ja'far kuma zai iya yin daidai, zai iya yin kuskure. Kuma yana daga cikin manya-manyan kurakuran Ja'far a wannan waje da ya ce babu kan da aka ce a so Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Burina da tattauna wannan maudu'i ba shine na warware marigayi wanda ya koma ga Allah ba, Malam Ja'far, ba burina ba. A'a, burina wanda suka ɗauru akan wannan tunanin na Ja'far da wannan fatawan ta Ja'far su sauka a kai, sabila da zai iya sunce masu imani. Zai iya sunce masu imani, kuma zai iya kai su zuwa ga ƙaryata aya na Alƙur'ani. Saboda haka mutane da farko su san wannan tattaunawa akan wannan zaman ba yana alaƙa ba ne da rushe wato Malam Ja'far, baya alaƙa da haka. Alhamdulillah, mun gode ma Allah. Magabatanmu sun koya mana tarbiyya kuma sun karantar da mu tsaftataccen karatu. Saboda duk wanda zaka ga ya ɗauko karatu yana rashin kunya, yana zage-zage, yana cin mutunci, wannan mutum bai san ina aka tunkara ba. Wannan mutum bai karɓi karatu daga gurin tarbiyya ba. Wannan tarbiyya da magabatanmu suka mana shine mu warware wanda ya yi kuskure, warwarewa ta ilimi, ba warwarewa ta cin zarafi ko warware shaksiya ba. Shi yasa duk maganganun da zan yi ba na kai hari ko farmaki ga wanda ya koma ga Allah Malam Ja'far. A'a, ina kai hari da farmaki ga wannan gurguwar fatawa, gurguwan tunani da ya faɗe ta. Wannan tunani in ya faɗe ta cikin rashin sani kuskure ne, amma in an faɗe ta cikin sani zai iya zamowa kafirci. In an faɗe ta cikin sani zai iya zamowa kafirci, amma in an faɗa cikin rashin sani to zai iya zamantowa kuskure ne. Kuma haka muke fata ya zamantowa ciki, ya zamo cikin rashin sani din ya faɗi wannan ibara ba tare da ya sani ba. Na biyu, abin da yake bani mamaki, wanda suke wabarin da suke ɗaga murya, dan me za a taɓa Malam Ja'far? Sun manta da irin naƙadin da su magabatansu da cin zarafi da wulaƙantarwa da ƙarerayi da suke yi wa magabata na ɓangarori daban-daban, musamman a ɓangaren da nake kai, ɓangaren ɗariƙan Tijjaniya. Na san cewa Shehu Ibrahim radiyallahu anhu Inyas ba ma'asumi ba ne, amma kuma irin abubuwan da ake fitowa da shi domin cin zarafi da sukan Shehu Ibrahim ɗin ƙarerayi ne da yawan su, kai dukka ma ƙarerayi ne, dukka ma ƙarerayi ne. Amma sun san da cewa Sheikh Ibrahim ɗin ya koma ga Allah, amma ba su tunanin tunda ya koma ga Allah a bashi ana tattauna maganganu a kansa. Kazalika Sheikh Tijani radiyallahu anhu shine sama da Shehu Ibrahim, kazalika Sheikh Abdul Qadir, kazalika Sheikh Usman ibn Fodi. To a lokacin da malaman ku ba su shakkan su ɗauko abubuwan da a tunaninsu kuskure ne Na malaman da suka yi wafati su tattauna maka. Ta yaya zan ji shakka in ɗauko maganan mutumin da na rayu da shi ƙarni ɗaya, na rayu da shi zamani ɗaya, na rayu da shi a ƙasa ɗaya, in ji shakkan da tattauna maganansa? Duk wanda yake tunanin ba a ta bata kai na ɗauko maganganun Shek Jafar na karanta ba, to wannan mutumin ya makara, ya daɗe da makarewa. Domin la uzakki nafsi ala ahad, ba dan tsarkake kaina gaban wani ba, amma na tabbata da cewa ko Malam Ja'far yana raye, zan iya ƙalubalantarsa na yi muƙabala da shi akan wannan maudu'i da ya ɗauko, sabila da baya da hujja a kanta, baya da madogara a kanta. Kuma da a yau zai dawo ba zai iya kara wannan tunani ba, sabila da tunani ne da take mu'arada da kiman sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kaseera. To abinda nake so na haska ma 'yan uwa masu bibiya na a daidai wannan lokaci, akan ɗauko maganganun Ibn Taymiyyah a yi nakadinta, a ɗauko maganganun Imamu Zahabi a yi nakadinta, a ɗauko maganganun har maganganun su Imamu Malik, akwai waɗanda suke ɗauko maganganun su su warware su faɗi abin da suka ga dama. To wane ne kuma Ja'far a gaban waɗannan kitaciman, a gaban waɗannan ƙamaƙi mutum, wane ne Ja'far? Sai ka ga ba wani abu bane kawai, illa iyaka na fahimci da akwai waɗanda ba gaskiya suke nema ba, suna neman ƙarya ne ta ko ta ina su ba ta. Saboda haka Allah ya tsare mu. Wannan shine jan hankalin da zan yi na farko. Kowa ya san ba dan rushe shaksiyan Malam Ja'far bane, ina so na rushe wannan gurguwan tunani, mummunan tunani da ake bata kariya wai da sunan ya faɗi daidai, ina son na rushe ta. Na biyu kuma, fikira nake so na rushe mummuna, ba wai maganan wane ya mutu ko wane na raye ba. A'a, ko mutum ya kai shekara 1000 da mutuwa, to idan ya faɗi abin da ba daidai ba, muna da ikon mu zo mu kawo hujjojinmu da dalilanmu. Illa iyaka mai hankali sai ya saurara, zagin sa nayi, kafurta shi nayi, kai shi wuta nayi, sai a ji duk ba ko ɗaya bane. Cewa ne abin da ya faɗa kuma kuskure ne. Ai to idan dai har cewa ne abin da ya faɗa kuskure ne, to ai shi ba annabi bane. Idan kuma kuka zo kuka ce dole maganan da ya faɗa dole sai dai wannan maganan ta zamo daidai, to fa kuna son kuna annabantar da shehunanku, kuna son kuna annabantar da malamanku, kuna kaddasa su, ku kai su matsayi na isma ta yadda za ku ce ba su laifi. Idan har suna laifi, kun yarda cewa su mutane ne kamar kowa, to ku zo ku taru ku ji abin da dan karanta. In ban yi daidai ba, ku turo gwanin da zai iya ya zo ya karyata abin da na faɗa da hujja da dalili, amma ba da zagi. Dan ni zagi baya damu. Ni abin da yake gabana shine na kara manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da iya gaskiya na da kuma abin da ya bayyana min, kuma ba na tsarkake kaina a gaban kowa. Allah shi ya san zuciyana, kuma Allah shi ya san abin da nake. Na farko, tushen tunanin Malam Ja'far akan wannan magana shine cewa duk cikin Alƙur'ani tun daga Fatihatul Kitabi har suratul Nasi babu aya ɗaya da ta ce a so Annabi Muhammad, amma kuma san Annabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama dole ne. To da farko, wato wannan magana nasa gaskiya kuskure ne. Akwai ayan da ta ce a so manzan Allah. Abin da yasa nake nana ta cewa kuskure ne, in yayi cikin rashin sani, to bisa kyakkyawan zato kuma ina zaton cikin rashin sani kuskure ne. Akwai aya karara da ta ce a so manzan Allah kuma a fifita san manzan Allah fiye da kowa, fiye da 'ya'ya, fiye da mata, fiye da dukiya, fiye da gidaje, fiye da duk abin da kake so. Akwai aya. Amma kafin na je zuwa ga aya, akwai wata babban bullet mummuna ƙazama da Ja'far ya yi kafin ya gangaro kan wannan magana, ko ku a tsakiyar wannan magana. Malam Ja'far kullum suna da awan su ne ahlus sunna, su ne salafiyya, su ne masu tafiya akan sunna na manzan Allah tsantsa. To amma da ya zo zai yi wannan magana sai ya ce duk Ƙur'ani. To kuma mun san cewa shi ahlus sunna idan ya zo zai yi magana ba zai takaita ya ce duk Ƙur'ani ba ne, sai ya ce Ƙur'ani da sunna, alkitabu was sunna. Amma sai ya takaita ya ce duk Ƙur'ani. Me yasa bai ce duk Ƙur'ani da hadisi ba, sai ya ce duk Ƙur'ani? To tun daga nan ma kuskuren ta fara haifuwa. Sabila da muna tunanin shi ba ɗan ƙalaƙata ba ne, shi ba Ƙur'ani ba ne. Ƙur'ani shine kaɗai zai zo ya ce maka in babu abu a Ƙur'ani wannan abun bai da asali.
Qur'ani shi kadai zai faɗa maka. Amma ahlus sunna kan wanda yake kan sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in ya zo baya raba tsakanin alqur'ani da hadisi. Kuma haka aka ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kaman yanda ya zo cikin ingantaccen hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce utitul qur'ana wa mislahu ma'ahu, an bani qur'ani da misalin sa tare da shi. Menene misalin sa? Shine hadisin Annabi Muhammadu, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Kazalika idan muka duba ayoyin Alqur'ani, za mu ga Allah yana faɗi ya haɗa ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama alhikmata tare da alkitaba. Wallazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata. Allah shi ya turo wannan babban annabi zuwa ga ummiyin wanda ba su iya rubutu ba, ba su iya karatu ba, yana karanta musu ayoyi na Qur'ani, yana tsarkake su, yana karantar da su alkitaba shine Qur'ani, wal hikimata shine hadisin manzon Allah. Kamar yadda da yawan malaman tafsiri sun fassara alhikimata da hadisan annabi. Idan muka duba Qurtubi za mu ga haka ya fassara aya na 2 cikin suratul Juma'a. Idan muka duba Ibn Kasir ya kawo tafsirin alhikmata cewa hadisi. Idan muka duba tafsirin Tabari za mu ga ya kawo alhikmata hadisi. Saboda haka babu uzuri ga ahlus sunna ya zo yana so ya baka dalili ya ce maka iya Qur'ani, sai ya ce maka duk Qur'ani da hadisi babu yanda aka ce a so annabi. To yana faɗan haka shikenan yayi ƙurungus. Amma idan ka ce duk Qur'ani baka kawo hadisi ba, to akwai lauje cikin naɗi, sabila da akwai wasu abubuwa wanda farilla ne cikin musulunci wanda in ka bar shi ma ka fita daga musulunci, amma rukunansa ba su zo cikin Alƙur'ani a jere ba. Babu yanda Allah ya ce sallan azahar lokaci kaza ne, sallan la'asar lokaci kaza ne, sallan magariba lokaci kaza ne, sallan lisha lokaci kaza ne. Babu yanda Allah ya ambaci azahar din ma, ko ya ambaci la'asar, ko ya ambaci magariba, ko ya ambaci isha. Sai dai kawai gwargwadon yanda malamai suke tawili, suke kawo wasu ayoyi, suke ɗarsana su koko suke ɗamfara su da cewa ana nufin lokacin azahar ne ko la'asar ko magariba ko lishayi. To tun daga gurin da Malam Ja'far ya ce duk Qur'ani babu yanda aka ce a so annabi, tun daga nan yayi bullet wajen raba tsakanin Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa bittali a kowane magana yana da fa'ida, sabila da kowane magana akwai lazim na fa'idan wannan magana. Idan na ce sarki zaki zo, to abin da nake nufi ka zo shine ka tashi daga gurin da kake ka taho gurina. Idan na ce sarki zaki zauna, abin da nake nufi in kana tsaye ne ka zauna. To menene lazimul fa'ida na wannan ibarar da Malam Ja'far ya sake ta cewa duk Qur'ani babu yanda aka ce a so annabi? Me lazimul fa'ida na wannan magana? Shin lazimul fa'ida na wannan maganan yana son ya nuna maka girman annabi, yana da girma a gurin Allah, dan haka ma duk Qur'ani babu yanda aka ce a so shi? Ba haka ba ne. Lazim na fa'idan wannan maganan me yake so ya nuna maka? Yana so ya nuna maka son annabi ma ba wani abu ba ne, sabila da babu ayan Qur'ani da ta zo ta ce a so manzon Allah. Saboda duk yanda ka ce duk Qur'ani babu abu, to kana nuna wannan abun bai kai ma aka ambace shi a cikin Alƙur'ani ba. Bai kai ba. Duk da cewa ba haka shi Malam Ja'far ya faɗa ba, amma kuma lazim na wannan maganar yana dawowa zuwa ga rashin ma mahimmancin soyayyen ya sa ma babu ayan da ta ce a so shi a cikin Qur'ani. Kaga dukka wannan wasu abubuwa ne da ba za su haifar da bunƙasan san annabin ba, sai dai su haifar da koma baya ga san annabin. Sai ma kaga ai shikenan ma babu ayan da tace na so manzon Allah, dan haka dan yi sallah na yi azumi, idan na bi manzon Allah na yi salloli shikenan kawai na zama masoyin annabi. Alhali kuma akwai bambanci tsakanin almahabba da almutaba'a, akwai bambanci. Duk da ba shine muhallun niza'i din ba, ba ina son na yi magana akan bambanci tsakanin muhabba da mutaba'a ba ne, amma da alhubbu da almuhabba da almutaba'a suna da bambanci. Baunun shasi'un wanda zan zo na yi bayani shaffaf akan bambancin nasu. Amma menene amsan tambayan da Malam Ja'far yayi na cewa a duk Qur'ani babu ayan da ta ce a so annabi. Amsan shine Malam Ja'far akwai, idan baka raye ɗaliban da suke bin Malam Ja'far akan wannan tunani da akwai ayan da ta ce a so annabi. Ga kuma ayan zan karanta ta cikin Suratu Tauba aya na 24. Allah yana cewa Bismillahir rahmanir rahim. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadun fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Wannan aya tana cikin Suratu Tauba aya na 24. Allah ta'ala yana cewa ya Rasulullahi, ka faɗa musu gaba ɗaya mutanen duniya su, ka faɗa masa habbanka su ji, qul in kana aba'ukum, idan har iyayenku, wa abna'ukum, da ƴaƴayenku, wa ikhwanukum, da ƴan uwanku, wa azwajukum, da matayenku, wa ashiratukum, da danginku, wa amwalun iqtaraftumuha, da dukiya da kuka tsumurmurinta kuke son ku tara ta, kuke jin daɗinta, kuke ɗasasanta, wa tijaratun takshawna kasadaha, da kasuwancin da kuke gina ta kuke tsoron rugujewanta, wa masakinu tardawnaha, da gidajenku wanda kuke jin daɗin waɗannan gidajen. Allah ya ce ahabba ilaikum, suka fi soyuwa a gurinku, minallahi, daga Allah, wa rasulihi, kuma suka fi soyuwa akan san manzan Allah. Mu duba, idan ‘ya'yanku da matanku da dukiyanku da kasuwancinku da gidajenku kuka fi son su akan son manzan Allah, ahabba ilaikum, suka fi soyuwa a gare ku, minallahi, daga Allah, wa rasulihi, da manzon Allah. Waye rasulihi din? Muhammadu Ibnu Abdullahi sayyidul alamin, shine rasulihi din. Allah ya ce wa jihadun fi sabilihi, kuka fi soyuwa, kuka fi son matanku da ‘ya'yanku da dukiyanku da gidajenku da kasuwancinku akan Allah da annabi da jihadi domin ɗaukaka kalman Allah da annabi. Allah ya ce fatarabbasu, ku zauna ku jira, ku jira masifa da azaban da za ta sauka muku hatta ya ti Allahu bi amrihi, sai Allah ya turo muku da al'amarinsa. Wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Allah ya ce ba Allah bai shiryar da fasikan mutane. Fasikan mutane su ne suke fifita son Allah, suke fifita son waɗannan abubuwa akan son Allah da son manzon Allah. Wannan aya ƙarara bayan ta yi kira zuwa ga ka fifita son annabi akan kowa, to wannan aya ta yi kira akan in ka ji wani abu cikin rayuwar duniya ya fi maka annabi Muhammadu, to ka jira azaban Allah, ka jira bala'i daga gurin Allah, Allah zai hukunta ka da azaban da ya dace da kai, kuma Allah ya ce kai kana cikin fasika. Ba tafsiri na ba ne, akwai malaman da suka fassara wannan aya da abin da na faɗa yanzu. Daga cikin malaman da suka fassara wannan aya, mu duba tafsirin Sa'adi. Sa'adi ya ce, wali haza zukira sababul mujibu lizalika wa huwa anna mahabbatallahi wa rasulihi yata'ayyanu taqaddumuha ala mahabbati kulli shay'in. Sa'adi ya ce, wali haza, saboda haka ne zukira sababu, aka ambaci dalili almujibu lizalika, wanda yake wajabta dole a so manzan Allah, dole a so Allah, sabila da anna mahabbatallahi, soyayyen Allah, wa rasulihi, da soyayyen annabi Muhammadu, ya ta'ayyanu taqaddumuhuma ala kulli shay'in, ya zamo dole a gabatar da su akan soyayyen komai da komai. In ji Sa'adi. Mu je Ibnu Kasir.
Amma shi
Ibnu Kasir,
na'am. Na ji daɗin inda ka kawo wannan magana sosai, saboda kaga wannan inda ka kawo muna magana ce ta ilimi sosai sosai. Amma duk da yake shi Malam Jafar a cikin zatuttukansa ya nuna cewa kamar wai son Annabi sallallahu alaihi wasallam dole ne, wanda ba zai so Annabi sallallahu alaihi wasallam bi ma'ana ya fita cikin hankalin shi kuma ya fita musulunci, in ji Malam Jafar.
To da farko
Amma shi ya nuna cewa Wai kaga kaman karara a cikin Qur'ani Allah ya nuna cewa kaman atiullah wa atiur rasul, kaga kaman kan da Allah ya je direct da wasu ababa, amma so son Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah bai zo shi direct haka ba. Amma ka kan da kai muna ka fito muna da inda Allah ya ce a so Annabi, bi ma'ana na ji daɗin haka, abin ya mana kyau sosai.
Da farko
Amma eh
na san yadda ka tunkara. Da farko ban ce Ja'far ya ce kar a so annabi ba, ban faɗa ba.
na a'a baka ce haka ba, baka ce haka ba sai baka ce haka ba.
Na farko kenan.
Na'am, na'am,
Ban ce ya ce kar a so annabi ba. Kuma ban ce ya ce dan babu ayan a cikin Qur'ani san annabi ba wajibi ba ne, ban faɗa ba.
na'am, na'am.
A'a, cewa da yayi duk Qur'ani babu yanda Allah ya ce a so manzon Allah, wannan magana kuskure ne, ga ayan.
Na'am.
Ahabba ilaikum min Allah wa rasulihi.
Mm.
Shine ahabba ilaikum min Allah wa rasulihi wa jihadun fi sabili, ga ayan nan.
Amma shayi na ji daɗi sosai, kaga kaman harka ta ilimi ku ne mallumma. Kaman kan da shi Malam Jafar yake magana cewa kaman Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaman inda Allah ya ce wai atiullah wa atiur rasul, bi ma'ana wannan magana ya zo direct. Wato fassaranka da kan da ka karanta mana wanga zance, shin wannan magana, wannan karatu da kai mana shi ma ya zo direct ne kaman kan da shi atiullah da atiullah wa atiur rasul shi ma ya zo direct?
Ai direct ya zo, ai babu yanda ya kai shi indirect, direct ya zo.
Very good. Na'am, na'am,
Dan Allah ya nuna maka girman san annabi ne, Allah ya gabatar da duk abin da su ne samaratu na rayuwar duniya. Duk abin da ka so shi a rayuwar duniya bai shige waɗannan abun ba.
na'am.
‘Ya'ya, iyaye, mata, ‘yan uwa, dangi, dukiya, gidaje, kasuwanci. Allah duka ya tara wannan sabila da su ne abin da ka fi son sa a duniya. Allah sai ya ce to ka gabatar da son su akan son Allah da son manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. So ya shigo kusa direct.
Mu koma zuwa ga son Allah din, mu koma zuwa ga son Allah da son manzon Allah.
Na'am.
Menene son Allah da son manzon Allah?
Sallallahu
Son Allah shine son manzon Allah.
sallallahu.
Son manzon Allah shine son Allah. Wa minan nasi man yattakhizu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Allah ya ce wato daga cikin mutane akwai wanda suke son wasu, suke fifita son su fiye da son Allah. Amma muminai suna son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, suna son Allah fiye da komai da komai. Yanzu misali, idan muka koma zuwa ga menene tafsirin Qur'ani, za mu samu tafsiri na Al-Qur'ani. Akwai tafsirul Qur'an bil Qur'an, akwai tafsirul Qur'an bil ma'sur, akwai at-tafsiru bil ijtihad, duka akwai. Akwai Qur'ani wato tafsirin da idan ka karanta aya Qur'ani, akwai ayan da zai zo balalo ya fassara maka wannan aya a cikin Qur'ani. Akwai ayan da idan ka karanta shi wata hadisi ne da ta zo ta fassara maka wannan ayan balalo a cikin Qur'ani. To yanzu misali idan muka ɗauko wannan ayan, za mu fa koma mu samu hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake fassara wannan ayan. Da mu samu wannan hadisin, mu koma domin mu je mu dubo wannan hadisin. Mu tafi cikin Bukhari, mu tafi cikin Bukhari, mu duba wato hadisi na, mu duba hadisi na 12, ko kuma mu duba hadisi na 14, hadisin Abu Hurai, mu duba mujalladi na 1 shafi na 12, hadisi na 14, an Abi Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala fa wallazi nafsi biyadihi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Manzo Allah ya ce na rantse da wanda raina yake hannunsa, imanin ɗayanku ba zai zama mumini ba sai ya so ni fiye da iyayensa, fiye da ƴaƴayensa, fiye da mutane gabaki ɗaya. To mu duba wannan hadisi, wannan hadisi kai tsaye zai fassara mana wannan aya. Sabila da wannan aya Allah cewa yayi qul in kana aba'ukum, idan iyayenku, wa abna'ukum da ƴaƴayenku, wa ikhwanukum da ƴan uwanku, wa azwajukum da matayenku. Nan kuma annabi ya ce sai ɗayanku ya so ni fiye da iyayensa, ya so ni fiye da ɗansa. Sai manzon Allah ya haɗa yayi kuɗin gori ya ce wannan sai ajma'ina da sauran mutanen duniya gabaki ɗaya. Kaga wannan hadisi yana fassara wannan aya. Akwai mahalli, akwai abin da nake so ɗan uwa su sa a kwakwalwansu su gane.
Shi sha'anin manzon Allah abu ne mai haɗarin gaske. Lokacin da shi Malam Ja'far ya ce duk Qur'ani babu yanda aka ce a so manzon Allah. Menene maganarsa yake so ya nuna maka? Muhimmancin san annabi ko rashin kiman abin ya sa ma babu ayan da ta ambace ta a Qur'ani. Mun cika ku da a so annabi, a so annabi, dan haka ai son annabi ma babu ayan da ta ce a so shi a Qur'ani. Mu duba wannan ibara, ibara ce mai hatsari. Duk da cewa yayi falsafa daga baya domin ya kara wannan magana, amma wannan falsafa ta Malam Ja'far karisa ce ta biyu, karisa ce ta biyu. Sabila da wannan falsafa bata kara cewa a duk Qur'ani babu yanda aka ce a so annabi ba, dan ga aya nan, ga aya nan, ahabba ilaikum min Allah wa rasulihi. Ba kuma ni na fassara ba, mu je mu duba Ibn Kasir. Ibn Kasir ƙarƙashin fassaran wannan ayan ya ce, summa amara Allah ta'ala rasulahu an yatawa'ada man athara ahlahu wa qarabatahu wa ashiratahu ala Allah wa rasulihi. Yace manzon Allah, Allah ya yi ma annabi umarni akan ya faɗi cewa Allah ya yi tanadin azaba ga duk wanda ya zaɓi iyalansa da danginsa da makusantansa akan son Allah da son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi. Kuma wannan shine abin da na faɗa mana, hadisin Muslim makamancin hadisin da na karanta na Bukhari, hadisin Muslim idan muka duba hadisi na 44 mujalladi na 1 cikin Sahihu Muslim shafi na 67, haddasana Muhammad ibn al-Musanna wa ibn Bashar qala haddasana Muhammad ibn Ja'far haddasana Shu'ba qala sami'tu Qatadata yuhaddisu an Anas qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Wannan ruwayar tana fassara wannan aya. Babu makhalukin da ya isa ya ce duk Qur'ani babu yanda aka ce a su manzon Allah, kuma ga wannan Qur'anin. Wallahi sai dai ya koma Qur'ani ya je ya shafa wannan aya. Sai dai ya koma Qur'ani ya je ya shafa wannan aya. Ko ko ya ce mana ayan mansukiya ce, ya kawo dalilan da zai ce ayan an shafe ta, ko an shafe ta ga ayan tana nan ana karanta ta a cikin Qur'ani. Kuma ba aya ba ne da ya shafi hukunci, aya ne da ya shafi usul na addini. Sabila da Annabi Muhammadu shine iyaka. Idan ana magana ba a buga misali da manzon Allah. Buga misali da manzon Allah yana kai wasu ga halaka da yawa. Ko misali da kai sai ka ce ko annabi ma ai kaza, ba a ce ko annabi, ba a faɗa. In za ka buga misali za ka ce to ai annabi ma bayan da aka ce a so shi a Qur'ani, ba a haka wa manzon Allah. Annabi ya wuce haka a gurin Allah. Wannan misalin nasa da wannan abin da ya tsara na cewa duk Qur'ani ba ayan da ta ce a so manzon Allah, wallahi tallahi ko mutum ya bi ko ya so kuskure ne, kuma babu da abin da zai kara Malam Ja'far da shi har kiyama ta tsaya. Ko shi ba zai iya kara wannan maganan ba. Ba zai iya kara wannan maganan. Kamar yadda na faɗa mana, wannan aya ta kore tahaddin da Malam Ja'far yayi akan a kawo masa aya ɗaya na Qur'ani da ta ce ya ku mutane ku so manzon Allah. Ai yana daga cikin tawili da kuma falsafan da ya sai ya ce wai ya ku mutane, kamar a ce ya ayyuhan nas ahibbu rasulallah. Wai shi abin da ya faɗa kenan. To nan ba ya ayyuhan nasu aka ce ba, amma sai da aka jero duk abin da soyayya yake karkata zuwa gare shi, duk abin da rai yake so, mata da ‘ya'ya da dukiya da duniya. Allah kuma ya ce ga su idan kuka fifita su akan son Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kun zama fasikai, kuma ku jira abin da zai sake. Wani zai iya cewa to ai ba iya son annabi aka ce ba, cewa aka yi idan kuka so, wato cewa aka yi ku so Allah da manzan Allah, ai ba iya son annabi aka ce ba. Shi son annabi baya rabuwa da son Allah, baya rabuwa, baya rabuwa. Kamar yadda biyayya ma annabi baya rabuwa da biyayya ma, kamar yadda yardan annabi baya rabuwa da yardan Allah, haka soyayyan annabi baya rabuwa da soyayyan Allah. Allah da yake cewa ati'u Allah, ya ce wa ati'ur rasul, ya ce man yuti'ir rasula, ya ce faqad ata Allah, ya ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Malamai suke cewa A nan yana nuna maka girman kadarin annabi a gurin Allah.
Sallallahu
Allah da ya ce wallahu wa rasuluhu, ya ce da Allah da manzonsa, Allah sai ce a haƙƙo an yurduhu, su suka fi cancanta, sai ya ce yurduhu, sai ya kawo damiri na ƙwaya ɗaya. Allah bai ce yurduhu ma ba, bai ce su suka fi cancanta ku nemi yardansu su biyu ba. Allah sai ce su suka fi cancanta ku nemi yardansa, sabila da yardan Allah yana cikin yardan manzon Allah, yardan manzon Allah yana cikin yardan Allah. Haka soyayyan Allah yana cikin soyayyan manzon Allah, soyayyan manzon Allah yana cikin soyayyan Allah. Ba a raba su. Ballantana ka tuhume ni ka ce ai ya tambaya ne ya ce a kawo masa iyayen da aka ce a so annabi, dan haka nan na ce san Allah da annabi. A'a, san Allah da annabi a tare suke, ba su rabuwa. Haka Allah Ubangiji ya faɗa mana, wanda suke cutar da manzan Allah, yuzuna Allah wa rasulahu la'anahum Allah fid dunya wal akhirah. Wanda suke cutar da manzan Allah, suke cutar da Allah, suke cutar da manzan Allah. Saboda da cutar da manzan Allah cutar da Allah ne, cutar da Allah cutar da Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kaseera. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal ƙarƙashin wannan aya yayi dogon bayani, har ya kawo hadisin Sayyidina Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, hadisin Qutayba ibn Sa'ad da ya ce haddasa ibn Lahi'a an Zuhra ibn Ma'bad an jaddihi qala kunna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam wa huwa akhizun bi yadi Umar faqala wallahi la anta ya Rasulullah ahabbu ilayya min kulli shay. Sayyidina Umar suna tafe da annabi, annabi na riƙe da hannunsa.
sallallahu alaihi wasallam.
Sai Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullah, wallahi ina son ka fiye da komai da komai. Ya Rasulullahi, illa min nafsi, raina ne kawai, raina ne kawai nake fifita ta akan ka ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah sai ya ce masa Sayyidina Umar, ya Umar, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi. Ɗayan ku ba zai zama mumini ba sai ya so ni fiye da ransa. Sayyidina Umar sai ya ce wa manzon Allah, la'anta al'ana ya Rasulullah ahabbu ilayya min nafsi.
Sallallahu
A yanzu na fi son ka fiye da raina ya manzon Allah.
alaihi wasallam.
To yanzu mu duba, kaddara tasliman jadali, Malam Ja'far da ya ce duk Qur'ani babu yanda aka ce a so manzon Allah. Mu dawo hadisi, duk waɗannan hadisan ba su ce a so manzon Allah ba. To dan me za a kore shi cikin Qur'ani? Ai shi Qur'ani yana, hadisai suna fassara ayoyin Alqur'ani, suna fassara ayoyin Qur'ani. Ga hadisai da yawa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna Sayyidina Hassan da Husaini, ya ce man ahabba hazaini, man ahabbani wa ahabba hazaini wa abahuma wa ummahuma kana ma'i fi darajati yawm al-qiyamah. Annabi ya ce wanda ya so ni, ni Annabi Muhammad, ya so Hassan da Husaini, ya so Fatima da Sayyidina Ali ibn Abi Talib, yana tare da ni a daraja na ranar alkiyama. In ji wa? In ji manzon Allah. Yana tare da ni a daraja na ranar alkiyama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan duka menene? Hadisai ne da suke ɗamre wannan aya da Allah ya ce ahabba ilaikum, ahabba ilaikum min Allahi wa rasulihi. Mu koma mu je mu duba wani aya da ke cikin wadda Allah Ubangiji yake faɗi, duk da cewa malaman tafsiri sun yi saɓani akan menene ayan yake gamsarwa. Amma da yawa sun ce ayan yana gamsar da son Ahlul Baiti, shine qul la as'alukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba. Annabi ya ce, Allah ya ce qul la as'alukum alaihi ajran, ka faɗa musu ya Rasulullah, ba na buƙatan komai na tukwici dangane da abin da na zo muku da shi, illa al mawaddata fil qurba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni dai abin da nake nema ku so min makusantana. A wani fassara wasu malaman tafsiri kuma sai suka ce illal mawaddata fil qurba. Daga cikin wanda suka kawo wannan tafsirin akwai Ibnu Jarir at-Tabari. Karkashin ayan ya ce wannan ayan Allah yana nufin a so Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Illal mawaddata fil qurba, sai dai soyayya na fil qurba, cikin neman kusanci da Allah da soyayya.
Kuma ayan Qur'ani ne.
Haka wasu malaman tafsiri, ayan Qur'ani ne har yanzu. Ibnu Jarir at-Tabari ya kawo ya ce ma'anan wannan aya, kullu as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba, Shura, suratul Shura kenan, aya na 23.
Ibn Jarir Tabari ya ce abin da wannan ayan yake nufi, ya Muhammad, qul li qaumika min Quraish. Mu duba Ibn Jarir Tabari, tafsirin Tabari kenan, mujalladi na 20, shafi na 506, za mu ga ya ce wannan aya tana nufin asu manzon Allah ne. Soyayyan nan dai da ita Malam Jafar din ya ce babu ita cikin Qur'ani, ga kuma kitatiman malaman tafsiri suna fassara ayoyi da cewa ayoyin suna nufin ya ku jama'a ku so annabi. Ibn Jarir Tabari ya faɗi ƙarƙashin wannan aya, qul ya Muhammad, qul li qaumika min Quraish la atlubu minkum ala ma ataitukum bihi min alqur'ani war risalati malan. Ka faɗa musu ya Rasulullah, ya ku Qurayshawa, bana neman ku bani wani abu dangane da abin da na zo muku da shi na alqur'ani da aika na manzanci. Lakinni atlubu minkum an tuhibbuni, ina neman ku so ni bi sababi qarabati minkum, sabila da kusancin da yake tsakanina da ku. Ibn Jarir ya kawo wannan fassaran daga cikin fassarorin da magabata suka yi makulla as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddatu fil qurba, ya ce wannan yana nufin a so annabi Muhammad, a so annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Har yanzu ka duba Bada'i'ul Fawaidi na Ibnul Qayyim al-Jawziyya kenan, mujalladi na 3, shafi na 129, shi ma ya fassara wannan aya da Allah yana nufin ku so annabi Muhammadu domin ku kusanci Allah da san annabi Muhammadu. Sannan mu duba tafsirin Sa'adi wanda ɗazu na ba mu reference da shi, mu duba shi har yanzu. Mu duba Adwa'ul Bayani na Shankiti, duka za mu samu cewa sun ce wannan aya daga cikin fassarorinta Allah yana nufin ya ku jama'a ku so annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama domin neman kusanci da sansa, ko kuma domin kusancin da kuke da shi tsakaninku da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. To ya kai dan uwana, idan misalsalai irin na waɗannan mazajen ilimi, mazajen addinin musulunci za su fahimci cewa aya na Ƙur'ani tana tallata son annabi ne, to a ina za mu aje wannan fahimtar ta Malam Ja'far? Wai shin ma Malam Ja'far waye magabacinsa da ya taɓa ƙalubalantar malaman musulunci su kawo masa gurin da aka ce a so annabi? Waye magabacinsa? Bai da magabaci. Ba wani malamin da ya taɓa ƙalubalantar malaman musulunci ya ce su kawo masa gurin da aka ce a so manzon Allah. Bisa kuma kyakkyawan zaton da nake yi, Malam Ja'far ba yana nufin kar ku so annabi Muhammadu ba ne, ba haka yake nufi. Kuma ba yana nufin son annabi ba wajibi ba ne, ba haka yake nufi ba. Amma me ya kai shi? Ba rami, me ya kawo rami? Kana son ka nuna kiman manzon Allah, me ya kai ka cewa a Qur'ani babu son sa? Wannan point ne mai ƙarfi. Malam Ja'far ba annabin ka ba ne, malami ne, kaman malami mai kuskure. Muna da tilin kurakuransa da su kurakurai sun fi dubu, muna da shi tili. Don haka wannan ma abin da ya sa muka biya ta, muka bita ta, sabila da haɗarinta tana da alaƙa kai tsaye da annabi Muhammad. Duk lokacin da kake jin cewa babu wani ayan da ta ce a so annabi a Qur'ani, wallahi amsan da zuciyanka take baka shine san annabi ba. Wannan mutanen da suke cewa suke mana kushiya da mu masoya annabi ne, su masoya annabi ne, son annabin sun ma babu ayan da ta ce a so annabi a Qur'ani. Dutsiyanka abin da maganan Ja'far take so ta nuna. Ta kai dan uwana, ka sauka akan wannan tunani, saƙimin tunani, ka dawo zuwa ga sahihin tunani, ka ji cewa son annabi sallallahu alaihi wasallama ya shige wajibi, shine wajibin wajibi, ya shige farilla, shine farillan farilla. Wannan maudu'i maudu'i ne mai yawa wanda bana da wato babu isasshen lokaci na mammasa abubuwa kamar yadda sarki zaki ya nemi na yi bayani akan wannan maganganu. To ina ganin bana da lokacin da zan ɗau tsawo ina kawo wa mutane bayanai dangane da abin da wato tahsilul hasili ne, abu ne wanda kai ma ka sani da zaka zauna kai taɗi da kai da zuciyanka zaka fahimci cewa wato son Allah da son annabi suna tare, kuma Allah ya ƙara na son sa da son annabi Muhammadu tare, kuma Allah ya ce a so annabi Muhammadu cikin Alƙur'ani, kuma annabi cikin hadisai ya ce ku so ni ya ku mutane.
Za Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi cikin wani hadisi, ahibbullaha lima yakzukum min ni'amihi wa ahibbuni li hubbillahi wa ahibbu ahla baiti li hubbi. Manzo Allah ya ce ku so Allah saboda abin da Allah yake muku na ni'imomi, wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Annabi ya ce ku so ni saboda son Allah, ma'ana idan kuna so na za ku samu soyayyan Allah. Annabi ya ce kuma ku so iyalai na saboda son da kuke min, ma'ana duk son da kake yi ma annabi in baka san iyalansa ƙaryan soyayya ne. Ingantaccen hadisi ne na Tirmizi, kazalika Imamul Hakim ya rawaice shi, kuma Imamu Zahabi ya wafaka wannan hadisi, kuma Suyudi ya inganta wannan hadisi. Illa iyaka Ibn Taymiyyah shine ya soki wannan hadisi da rauni cikin littafinsa Minhajus Sunnatin Nabawiyya mujalladi na 5 shafi na 396. Shi ma abin da yasa ya soki wannan hadisi, ya soki wannan hadisi ne da gundarin ra'ayin kansa, sabila da yana yin raddi marawafida, amma bai kawo wani magabaci ɗaya cikin malaman hadisi da ya soki wannan hadisi. Saboda haka ya ku ƴan uwana, ina kiran ku ga duk lokacin da aka zo ana magana na ilimi, to mu ajiye bambanci na fahimta, mu ajiye bambanci na aƙida. Duk wanda ya bibiye ni ya ji tun daga farko har ƙarshe, babu yanda na zagi malaminsa Malam Jafar, babu yanda na aibata shi da kafirci ko bid'a ko zandaka, illa iyaka na ce yayi kuskure. Kuskure kuma wannan zahira ce ta ɗan adam, kowane sunna ce na ɗan adam, kowane ɗan adam na kuskure sai sayyidina Rasulullahi. Kullu bani adama khata'un, kowane ɗan adam, kullu bani adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabin. Kowane ɗan adam mai kuskure ne, amma wa khairul khata'ina, fiyayyen masu kuskure su ne at-tawwabuna, masu tuba. Saboda haka wannan magana dai kuskure ne, ba ta da mazauni cikin addinin musulunci, kuma jifa da ita shi yafi daidai, sabila da mene? Son annabi yadda su a cikin zuciyanka, kama ji cewa son annabi shine addini. Dan mu addinin mu kenan son annabi, ba abin da ya kai mana son annabi. Annabi shine koman mu, shine sallan mu, shine azumin mu, shine hajjin mu, shine arafan mu, shine tawafin mu. Wallahi duk abin da aka cire mana manzan Allah a ciki, to mun ajiye shi, ba mu tare da wannan abu. Fa huwa raddun. In kana jin fa huwa raddun, to a makalo mana wani abu a zara annabi a ciki, a zara san annabi Muhammadu a ciki, to ba za mu yi ba. Ko sallah ka cire annabi a ciki ba za mu yi ba. Ko sallah ka ce ka cire annabi a cikin sallah, to ka je ka riƙe wannan sallan, ba za mu yi wannan sallan ba. Du ibada. To abin da yasa nake daɗa wajjaha ma ƴan uwa wannan nukta ɗin, haɗarin wannan magana tana da alaƙa da dukkanin ɓangarori na ibada. Sai ka tambayi kanka, me yasa masu irin fahimta na salafiya, masu irin fahimtar Malam Ja'far suke cewa idan ka je aikin hajji ba sai ka je ka ziyarci Annabi Muhammadu ba, ba dole ba ne? Allah ya saka ma ɗaya daga cikin malaman salafiya da alkhairi, ya faɗi daidai, Sheikh Ahmad Bamba Kano, ya ce lokacin da ka zo kana cewa wanda ya je aikin hajji ba sai ya ziyarci manzon Allah ba, to fa ka sani tun daga garin Makka ka haɗa ma'aikaci, ka haɗa Alhaji da manzon Allah, ka haɗa shi rikici da manzon Allah, saboda ka ce masa ba sai ya je gurin annabi ba.
Dalili na sirri hakan dalilin sa ya sa takura shi akan lallai lallai sai
To nuna cewa san annabi ana sako-sako da shi rauni ne ga addini ga baki ɗaya.
ya nemi sanin gaskiya kuma ya ga
Ka nuna wa mutum masu irin wannan tunani na duk Qur'ani bayan da aka ce a so manzon Allah, har yanzu suke cewa kar a je a ziyarci manzon Allah, ba dole ba ne, da ka iya zuwa ka gama, kuma kar ka je ma da niyan ziyara.
Sannan ko da suke cewa wasu malamai suka nan za su to lallai ba Allah bai kai mu lokacin.
Ba a zuwa ziyaran kabari sai dai a je ziyaran masallaci da sauransu.
Ba zai tabbata suka kulle ɗin ba za su ƙara buɗewa ba sai an ɗauki dogon lokaci, zai wuya a hakan nan.
Waɗannan magana suna da haɗari ƙwarai da gaske, suna da haɗari ƙwarai da gaske. A'a, idan an ce maka wannan manzon Allah ne, to wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim.
Sannan Allah ta zai wuya hakan ya faru kasancewar an ɗauki dogon lokaci.
Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Ba za su zama mu'minai ba wallahi sai sun fi son annabi akan komai. Ba dan annabi ba da ba mu san musulunci ba, da ba mu san Allah ba, da ba mu yi sallah ba, da ba mu yi azumi ba, da ba mu yi zakka ba. Annabi shine kurin gus. Sabila da haka idan ka zo kana taba mana manzon Allah, wai kana so ka ce mana wannan addini da ta iya tsayuwa ba tare da manzon Allah ba, je ka ka riƙe wannan addinin naka. Mu babu mu cikin wannan addini. Amma mu addinin da muka sani shine wanda ƙashin bayanta shine Annabi Muhammadu a gaba.
Shine Annabi Muhammad wanda ya rufe komai. Saboda haka mu a gurinmu duk Qur'ani, ba duk Qur'ani kira take akan aso annabi. Duk Qur'ani, ba ma iya wannan ayan ba. Kowace aya a Qur'ani cewa take aso annabi. Bayanin da zan rufe da shi akan muhabba ko muhabba da mutaba'a. Muhabba kamar yadda malamai suke fassarawa, wani abu ne da yake cikin zuciya wanda Allah Ubangiji shi ya san asirinsa. Mutaba'a wani abu ne da yake kan gaɓoɓi, wanda yake kan gaɓoɓi, wanda gaskiyan soyayyan zuciya shine zai sa ka ga mutum yana biyayya da gaɓoɓin nan. Shi yasa wani yake cewa alaƙan son annabi da bin annabi alaƙa ne mai ƙarfi, don duk wanda zai zo ya ce maka ina son annabi, sannan kaga yana saba wa manzon Allah, to wannan soyayyan nasa a bar tuhuma ce. Amma ba da a ce masa ƙarya ne maƙiyin annabi ba ne, ba za a faɗa masa ba, amma a bar tuhuma ce. Shine wani daga cikin masu yabo yana cewa ta'asil ilaha wa anta taz'umu hubbahu hadha la'amri fil qiyas shani'u law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Yace kana saba ma Allah, kana ce kana son Allah. Ai duk wanda yake son Allah baya saba ma Allah. Da a ce son ka na gaskiya ne, da ka bi Allah sau da kafa, sabila da wanda yake soyayya yana biyayya ga wanda yake so. To amma shi soyayyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani abu ne kana jin girman annabi. Lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Kuna jin girman annabi a zuciyanku kamar dutse aka ɗaura mu. Kana jin cewa wallahi in na ga annabi saboda sansa zan iya mutuwa ko na suma. Kana jin cewa idan na je kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda daɗi zan iya narkewa, irin yadda Shehu Ibrahim yake ce aya nafsu adraktil amani fa hazihi marabi'u khairin nasi wan nuru yasta'u fa alqad asaha wastaqarrat biha an-nawa wa niltil muna ma balu aynaki tadma'u fama balu hadha ash-shawqi wash-shamlu jami'un wala al-hablu mawsulun fama al-waslu yumna'u walau sawwaruni في الحقيقة لم يروا سوى شخص محبوب به نتمتع. Kaji yau inda ganna a gaban manzon Allah, zuciya na da ta iya bom ta tarwatse saboda na ga abin da nake so, Annabi Muhammad. Tare da kana bin sa, ba wai kana ji ba kowa ba ne tunda na bi shi kawai shikenan, a'a, kana jin nauyin soyayyansa cikin zuciyanka. Sai jina Abubakar ba yawan biyayya yafi sahabban manzon Allah ba, ba yawan biyayya ba ne, ba yawan biyayya ba ne. Ya fi sahabban manzon Allah nauyin ƙaunar Sayyidina Rasulullah. Yana san annabi, bai fi su nafaka ba, bai fi su ƙarfi gurin jihadi ba, bai fi su ƙarfi wajen azumi ba, bai fi su ƙarfi wajen ƙiyamun laili ba. Abin da ya fi su ƙarfi shine zuciyansa akan manzon Allah ta yi fana'i, ta ƙare, babu ma zuciyan gaba ɗaya. Wata rana annabi ya ce masa, me ka fi so a duniya? Ya ce in ga ina zaune a gabanka ya Rasulallah, ina kallon fiskanka ya Rasulallah, ina ciyar da dukiya na lokacin da kace na bayar ya Rasulallah. Bai fi sahabbai yawan biyayya na azumi da sadaka da zakka ba, ya fi su son Annabi Muhammadu. Kuma ita mutaba'an da tana ba wa mutum aljanna ko tana ba wa mutum yardan Allah, da munafukan da suka ɓoye kin annabi a zuciyarsu, a gaɓoɓinsu kuma suke bin annabi, irin su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul da jama'ansa munafikai, wanda in suka zo suna girmama annabi. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Allah ya ce wallahu ya'lamu innaka la rasulullah wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun ittakazu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'malun zalika bi annahum amanu thumma kafaru fadubi'a ala qulubihim fahum la yafqahun wa idza ra'aytahum tujibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' liqawlihim ka'annahum khushubun musannada yahsabuna kulla sayhatin alayhim humul adu fahdharhum qatalahum Allahu anna yufakun. Munafikai da su zo suna kai ne annabi, suna makyarkyata, su yi sallah a bayan annabi, su yi jihadi a bayan annabi, amma zuciyansu babu ruhin san annabi. Sai wannan aikin ya zama haba'an mansuran, ba ya da amfani. To in ka je gurin Allah da cikin sallah na duniya, ka cika duniya da sallah, ka cika duniya da aikin hajji, ka cika duniya da zakka da sadaka, wallahi in ka je kana ganin annabi son sa bai kai ba na ƙwayan zarra, wallahi duk aikinka Za a mayar maka shine ya zamo maka bala'i. Za ta zamo maka hasara ne da nadama. Saboda haka ina kiran mu mu riƙe manzon Allah, mu so manzon Allah, kuma ya Rasulullahi ka sa soyayyar da muke maka ya zama na gaskiya. Ga maganan Sheikh Abdul Qadir Al-Jilani da yake yin wasiya ma ɗansa Musa. Yana ce ya bunayya tir ila al-haqqi bi janahayil kitabi was sunna. Inda ka je gurin Allah, ka tafi gurin Allah da fuka-fiki guda biyu na Alƙur'ani da sunnan Annabi. Ma'ana duk wanda ya zamo yana addini to da Ƙur'ani da sunna su ne fuka-fikinsa. Da za ka ce kana son Annabi baka koyi da Ƙur'ani da sunnan manzon Allah, to ba za a ce maka makiyin Annabi ba. Amma yaya za a yi tsuntsu ya tashi babu fuka-fiki? Ba zai yiwu ba. To san Annabi shine asas, son Annabi shine zuciya, biyayya ma Annabi kuma su ne fuka-fukai da za su ɗaga mutum zuwa ga Annabi Muhammad. Muna roƙon Allah, Allah ya sa Annabi ya cece mu. Ya sayyidi ya Rasulullahi biyadi ma li siwaka wala alwi ala ahadi ya man yaqumu maqam alhamd munfaridan lil wahid al fard lam yulad wa lam yalid inni idza massani daymun yarawwi'uni aqulu ya sayyid as-sadati ya sanadi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a za mu buɗe layi na kira kenan. Alhamdulillahi, Shak Malam Junaidu ya mana karatu, sa'an nan kuma ya nuna mana a cikin ayan Kur'ani inda Allah ya ce a so Annabi, ko da yake Malam Jafar bai ce ka a so Annabi ba, a'a, amma shi abin ya duba a cikin Kur'ani bai ga inda Allah ya ce a so Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yasa jama'a duk waɗanda za su kira, ku bari mu tsaya kan topic, kan mu fita kan out of the topic, kan mu je mu kawo abin da ba tattauna a nan ba, ba abin a'a ba shi za mu yi magana ba. Abin da aka tattauna a nan zancen da za a yi kenan. Alright. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kola.
Salamu alaikum wa rahmatullah sarki zaki.
Wa alaikum salam.
Barka da aiki.
Barka ka dai kola, ya sunan ka daga na ke kira?
Sunana Abdullahi Yusuf, ina kira ne daga nan Turkiya.
Masha Allah, Malam Abdullahi Yusuf, kana tare da Sheikh Junaidu Abubakar Bauchi akan wannan layi.
Ina wa Sheikh Junaid barka da zuwa, kuma Allah ya saka da alkhairi da wannan lacca.
Amin, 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 amin ya rabbi.
Yawwa. Akaramakalla, tambaya ta shine wannan a bidiyon da aka saka na minti 7 da 'yan sakwanni, ka kalli full audio ɗin lacca ɗin gaba ɗaya?
Na kalla.
Saboda abin da ya sa ne wannan tambayar, ni na saurari laccar gaba ɗayanta.
Na'am.
Ayar da ka kawo ta cikin Suratu Tauba, Sheikh Jafar ya jawo ta a cikin laccar. Hadisan da duka ka kawo na Bukhari da na Sayyidina Umar da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa tambaya, shi ma Sheikh Jafar bi ya jawo su.
Na'am.
Sannan kuma na yarda da kai a lakcocinka cewa magana ta gaskiya, maganar da Sheikh Jafar ya yi is needless, za ta iya jawo mutane su fuskance ta a karkace, duba da lura da girma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To magana gaba ɗaya ba ta da amfani, bai kamata a jawo ta ba. Sannan kuma a bayananka kai wata magana da exactly take nufin abin da Sheikh Jafar yake nufi. Ka ce mutum in ya zo yana ta son manzon Allah, yana ta kurari, kuma ya zo baya masa da'a, to wannan abin bai dace ba. To shi abin da yake so ya fito da shi kenan, shine sai ya jawo ayoyi da suka nuna amfanin ɗabi'a da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka zo ka ce kana ta sansa, kana ta sansa, ko ba ka yi masa da'a, ya ce a yi kaza ba kai ba, ya ce kar a yi kaza ba kai ba, kuma kana ta kurarin kana so. To wannan shine a taƙaice. Ina da lecture kuma na tura wa sarki zaki full lecture.
Very good. Na gode.
A bisa yadda ya saba, mutum ne shi mai adalci akan komai.
Na'am.
Yacce nake bibiyan shafinsa da komai, zai iya sa full lecture har zuwa wajen minti 7 nan da aka saka.
Na'am.
Duk ya jawo ayoyin da kai lecture a kansu da kuma hadisan da kai lecture a kansu.
Insha Allah.
Masha Allah, mun gode.
Wannan shine.
Mun gode maka, Allah saka da alkhairi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah ya saka da alkhairi. Wanda yayi wannan tambaya na ji daɗin maganarsa sabila da ya zo da point mai kyau. Kuma point ɗin da ya zo, abin da nake so na nisan na nuna ma ɗan uwa ke. Wannan maganar na Malam Jafar, me ya amfaninta? Ta zama useless da data nuna wa mutane rashin kiman san annabi ya jawo ma babu ayan da ta ce a social. To wannan shine abin da babban point ɗin da nake so na haska wa mutane a duniya. Wannan maganan ba ta da wani fa'ida ko amfani illa iyaka ta sa mai ƙaramin zuciya, kai ba ma mai ƙaramin zuciya ba, har irinmu mu fahimci cewa ana son a nuna wa mutane san annabi ba wani abun ku zo mu gani ba. Na biyu kuma, a ayoyin da duk ya kawo da sauransu, ayoyin kaga idan yanda na fassara ayan nan daidai ne, ba na yi kuskuren fassarawa ba ne, amma in na yi kuskure ina neman wani ya zo ya gyara min. Wannan aya da na kawo ya ce a so annabi, ko da shi Malam Jafar din ya kawo, amma kuma bai fito da wannan gaba da ni na fito da shi yanzu wa mutane. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah Ubangiji ya biya buƙata, amma na ji kuma ƴan uwa sun ji kuma an buga shi tun daga farko har ƙarshe, mutane sun saurara. Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sheikh Adam daga England.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sarki zaki, barka da ƙoƙari. Ina wa ban shehi barka da ƙoƙari shi ma.
Barka kare, barka kare Malam Adam, muna tare da kai.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya taimake mu gaba ɗaya.
Amin.
Allah ya ƙara mana san annabi.
Amin tare da Amin, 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 sallallahu alaihi wasallam.
Eh, ni ma dai daman kamar dan ƙarin bayani ne akan abin da wancan kola da ya sauka ya faɗa, ko da ɗan tokin nan. Kamar wannan bidiyon da aka sa gaskiya ba shi ba ne gaba ɗaya. Ni ma na gan shi full ɗaya kenan. Sannan biyu, ayar da malam ya fassara ta cikin suratul Tauba, Allah ya kaddare ni na yi tafsirin malam Jafar tun daga Fatiha zuwa Malakin Natuwar Nas. Tun daga farko har ƙarshe. Malam Jafar ya fassara wannan, ya yi wannan karatun gab da mutuwarsa. Ranar 9 ga watan Ramadan 14 shiga 1427. Akwai cikakken tafsirin da ya wannan aya wanda ya nuna martaba da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a cikin hikimar Ubangiji, a ranar da wannan tafsirin akwai karatu tafsirin da ya a shekaran jiya ranar Asabar kenan, ranar 8 ga watan Ramadan a lokacin. Ya ce ya bibi tafsirin da ya ranar 8 ga wata, ya ga akwai kuskure, akwai abin da ya fassara ba daidai ba.
In ji Malam Jafar.
So ai sa nake so da za a nemi karatun, sarki zaki, yasa na faɗi ranar 9 ga watan Ramadan ya fassara wani abu ba daidai ba.
Wow. Okay.
Wajibi ne idan ya faɗi abin da ba daidai ba a gani a zo ya zo ya gyara wannan, kuma zai zuban maka da mutunci ba, sai dai ƙara ma martaba da ɗaukaka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ka gane me nake nufi?
Na'am.
So most of the time abin da ke faruwa ko wallahi rashin tsayawa, sarki zaki, mutane su zama mutane irin mutane masu bibiya abu sosai, astagfirullah, bibiya sosai. In ka tashi ka bibiya abu sosai kamun ka zo ka yi making judgment, yana da matuƙar fa'ida gaskiya. So Allah ya kaddare ne. Sannan har ayar da malam ya kawo, wa man yuti Allah wa rasuluhu fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ya kawo magana duk da ake akan wannan, har maganar ziyarar kabarin manzon Allah duka gaba ɗaya malam Jafar ya yi ta full da bayani da komai da komai a cikin wannan tafsirin. So gaskiya sarki zaki, abin da ke faruwa most of the time wani lokacin a kamar wani lokacin kamar bangaranci ko wani abu ne yakan taɓa mutane su rufe idan su wajen ɗaukar abin.
Sarki zaki, a yi tambaya, inda tambaya a yi tambaya, a gani, a yi tambaya ranka ya daɗe.
Na na tambayi akar makalla.
Masha Allah. To, Malam Adam muna
Eh, akramakallah, saboda lokaci.
eh.
A akar makalla, babu laifi insha Allah, ba wai wani abu ne kawai dai abin da ke da shi ne karin bayani dai kamar yadda wancan yayi. Sannan kuma dan Allah ma ina so kai wani bayani a kamar magana da Imam Shafi'i yayi ta cewa na ganta magana da Imam Shafi'i yayi akan ta haka na dubo ta yanzu ta bacin an kawo duka hadisan nan da Malam Jafar din shi ma ya kawo wata ruwaya da aka tabbatar daga Imam Shafi'i cewa, afwan malam, wallahu a'lam, ka tana ina dubowa a kiyaye amma sosai. Afwan, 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 sarki zaki. Na yi mai bayan
To, Malam Adam muna jiran ka ne. Tunda tambaya za ka yi tambaya.
Idan zai duba sai daga baya ya kira idan misali.
Masha Allah. Yawwa malam, wannan law kana hubbuka sadiqan la atatuhu innal muhibbu liman yuhibbu yuti'u, wannan abun.
To ai dan uwa na ja wannan baitin, ga farkon baitin nan kamar yadda na ja: ta'asil ilaha wa anta tazumu hubbahu, hadha la'amri fil qiyas shani'u, law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Na'am, ai na ja baiti.
To malam, kamar da kai bayanin wannan yau malam, kamar da kai bayanin wannan abun ko sai na ga gaba ɗaya kamar yadda ka faɗa, kamar irin ɗaya da maganar malam Jafar.
Eh, a'a, ni wato ta gurin da na bambanta gaskiya da Malam Ja'far. Na farko, Malam Ja'far ya ce babu ayan da ta ce a so annabi. Kaga wannan kuskure ne, ga aya nan na kawo mana, ahabba ilaikum min Allah wa rasulihi, duk da cewa ka ce daga baya ya zo ya yi magana ya ce da akwai kuskure cikin abin da ya faɗa.
A cikin wannan bidiyon akar makallahu da aka sa, wannan bidiyon da aka sa wannan din da kuma ya janyo wannan ayar a ciki.
Eh, eh.
Akwai wannan ayar da
A'a, to a kawo mana gurin da ya ce da akwai a kawo mana gurin da ya janye ya ce akwai kuskure cikin maganan, gaskiya zai taimaka mana ƙwarai da gaske. Ka ce akwai wani karatun da ka saurara ya nuna akwai kuskure cikin wannan fatawan nasa, to ina buƙata dan Allah a kawo mana sabila da mu faɗa ma 'yan uwa a rufe ƙofar maganan, insha Allah.
karatun suratul Tauba wannan ayar da ka fassara gaba.
Masha Allah. Shi yasa Malam Adam na jira kenan ka turo mini, insha Allah za mu saka.
Insha Allah.
Babu laifi, sarki zaki, tana na a cikin karatun shi da ya na tafsiri da
Na'am. Insha Allah zan expect kenan, mun gode maka, Allah saka da alkhairi.
To alhamdulillah, ni na ji daɗin duk masu kira, na ji daɗin su.
Eh, masha Allah.
Kaga wannan ya kawo mana nukta, ya kawo mana point mai kyau. Ya ce mana shi ma kansa Malam Jafar daga baya ya tabbatar da akwai kuskure cikin wato maganan da ya yi akan wannan. Sannan na biyu, duk abin da nake so na haska ma 'yan uwa shine kar ka zaci wai rashin kiman san annabi sallallahu alaihi wasallama, soyayyan annabi rashin kimanta ne yasa ma babu ma ayar da tace a so shi a cikin Qur'ani. A'a, akwai ayar da tace a so annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin Alqur'ani mai girma, shine ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi wa jihadun fi sabili. Wallahu a'lam. Kuma wannan ya ce dai turo mana bidiyon da Malam Jafar ya janye wannan magana. Muna son a turo mana dan a haska ma 'yan uwa a ce ya tuba akan wannan magana ya janye. Insha
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shehi na babban shehi na Sheikh Malam Nasir Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa, muna tare da kai.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To kana tare da shehi na kuma Sheikh Malam Junaidu Abubakar Bauchi da akan wannan layi.
Da farko muna wa jinjina wa shi Sayyid Sheikh Junaid Abubakar wanda ya zo ya ba mu gudumawa, musamman ya ba da kariya wa zatin shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan abun farin ciki ne wanda dama halinsa ne, ina aka fito kare shugaban halitta, ina za a je kare martaban shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam.
Allah.
Sannan kuma ina jinjina ga shi shugaban shiri jagora Sarki Zaki
Shehi na, Allah taimaki shehi na.
wa rasulun aminun MKK wanda ya tsaya babu dare babu rana, yakan ba da lokacinsa domin gabatar da irin wa'innan karatuttuka da adalci ma kowane ɓangare.
Allah taimaki shehi na. Na'am.
Da farko ba abin da na kira na yi face na yi jinjina ga shi Sheikh Junaid, domin ya fi hasken rana bayyana. Idan dai za a sake wani tambaya akan abin da ya faɗa, to ina kaman ƙarfe 12 mai ido dai sun tsaya ya ce a nuna mai rana, bayan kuma ga ranan a sama ta tsaya tsalo-tsalo. Amma kamar yadda muka sani, babu abin da ya kai kyakkyawan bayani irin Allah da alkur'aninsa da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma haka zaka ga an yi bayani bulo-bulo a Qur'ani ko a hadisi, sai ka samu wani kuma ya tashi yana cewa shi bai ba, a masa bayani kuma ya sake harrafawa, kamar yadda Allah subhanahu wataala da kansa yake gaya mana ana samun irin wa'innan: afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Allah ya gaya mana lalle ana samun masu juya magana da gangan, sun gane abin da ake nufi amma sai su juya magana. To alal hakika dan abin da nake so na dan ƙara iktirahi a kai shine Babban matsalar da ke fuskantar mu a wannan lokacin shi ne yaya za a yi ko kuskure ne idan malami na ne yayi yana kan daidai, amma Allah Allah nake yi idan wani ne ya saba da ni a ɗauko saɓaninsa a biya a yi ta murna. Allah ya sani abin farin ciki yau da Sheikh Junaid a zaman da ya yi wani malami ne a cikin malaman ɗarikar Tijaniya ya yi wannan kuskuren ya zo yake mai gyara kamar yadda wani ya fake da son Tijaniya mun zo mun mai rudud wa'inda da yawa suka kira suke challenging ɗin nan da yanzu sun kira suna ba shi godiya da jinjina cewa ka yi abin yabawa, ka saba da shi, abin da kai daidai ne. Da a ce wani ne daga cikin wanda suka yi da'awa irin kamar su fannin ko kadiriya, kamar yadda Abdul Jabbar ya zo ya yi abubuwa a janibin annabi wanda karara muka kuskure ne, an fito an nuna kuskurensa, da yanzu duk sun tashi suna cin su ma'asumai, malaman su ma'asumai ne, ba sa yin laifi. Wannan yasa da ka nuna kuskuren malamin su gwamma ka karyata wani nassi zahiri karara Qur'ani, za su iya maka uzuri. Amma babu yanda za a yi karatun da ya yi ya zo ne akan abu ɗaya, duk da ɗaya duk wani masu juye-juye cewa ka yi magana irin ta Jafar, ka yi magana ai manufansa kenan. Wannan ba mu ba wanda yake mu a karatun da shi ya yi bai zo ya yi karatu akan cewa manufan Malam Ja'far ba, babu sunan wannan karatun. Dan na saurara ban ji ya ce manufan Malam Ja'far shine karatun sa ba. A'a, tattaunawan karatun nan shine shin abin da Ja'far ya ce duk Qur'ani babu yanda Allah ya ce a so manzon Allah. Wannan ita ce kaɗai nukɗar. Bai kamata ana ɗaukar nukɗa a juya ta a malkwasa ta domin a bata karatu ko kuma a juyar da hankalin wanda ba su gane inda aka dosa ba. Topic ɗin nan ina so a sarki zaki a sake karanta wa mutane topic. Topic shine shin a Qur'ani akwai yanda Allah ya ce a so manzon Allah? To idan akwai, Ja'far ya yi kuskure, in kuma da gangan ne an kare ta, inda gangan ne, in kuma yana sane yayi wannan abu, to Allah shine masanin hukuncinsa. Mu dai ba za mu yanke mai hukunci ba, amma juhudi da Qur'ani da gangan kowa ya san mai hukuncinsa. In kuma bai sani ya ce yayi kuskure. Mu mun zo a nan ba a kafirta shi ba, duk da cewa ƙaryata Qur'ani kafirci ne, amma sai muka ɗauka masa kyakkyawan mafuskanta muka ce yayi ne akan kuskure. To shin Jafar bai kuskure ne? To in dan uwa ka yadda yana kuskure, tabbatar da abin da shi ya karanta. Eh lallai karatun da kai lallai a nan wani yayi kuskure da wannan, to ai muna je shi kenan. To amma sai ai ta kauce kauce, ai ta juye juye har a mai da abin kamar kiyayya, ba a duba zatin annabi wajen ba da muhimmanci wa manzon Allah ba. Abinda kullum muke faɗi, in dai a ce yanzu a kaddari ma cewa Qur'ani babu, yau musulmi sai yi tutiya yana kushe son annabi, yana cewa duk Qur'ani ma ana ta magana son annabi, a kawo yanda da ai daga bakar hannasi. Wannan wajen kuma bayan gashi nan akwai shi, an karanto muku ayan Qur'ani karara, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iktaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi. Nan fa ba fa cewa Allah ya aso annabi ba, a'a, ahabba fifitan so din da Allah yake so annabi a Qur'ani karara, a so shi fiye da kowane irin soyayya na iyaye, na dukiya, na ƴaƴa, na mata, na dangi, na mazauni. Duk Allah ya jero abu guda takwas da duk ɗan adam su ya gina a kayi na soyayya su. Allah ya ce in ka fi son ɗaya daga ciki akan annabi kai fasiki ne. To ashe a nan Ja'far yayi kuskure. Iya abin da mabiyarsa da su ce masa Allah ya yafe masa, Allah ya gafarta masa, amma wannan kuskuren su karɓe ta kuskure ne, kar ana mai da malamai annabawa. Idan dai da a zo ya saba da Qur'ani, malamin da ya zo ya nuna kuskurensa kuma shine da ya zama abin zaki. Wani addini ta hanyar zaɓe. Saka muna ba da shawari, ni ba zan magana da yawa ba, kalaman da Sheikh Junaid yayi ya gamsar, ba zan magana da yawa ba, amma muna ba da shawari lallai ƴan uwa ku sani cewa ba dole ba ne sai idan har malamin ka komai yayi daidai wa daida. Ja'far zai iya yin kuskure, kamar yadda ana iya ko kuna iya kirgo kuskuren sahabin annabi. In ban manta ba, Imam Ali alaihi salam da darajarsa da Fifikonsa da kusancinsa da annabi da shaidan da manzo Allah ya masa, an samu Ibn Taymiyyah ya ƙirga kurakuransa. Waye ya tashi ya rushe Ibn Taymiyyah ya ce a'a, ga mafitansa, ga kaza kaza? Hasali ma in mutum da dai zo ya nuna ya ce wannan abin ba kuskure ba ne, Ibn Taymiyyah ne kuskure, to kai zaka zama abin laifi. Dukkanin malaman mu irin su al-Imam Malik, al-Imam Ahmad ibn Hanbal, al-Imam Shafi'i, al-Imam Abu Hanifa, an samu Ibn Taymiyyah ya nuna kurakuransu. Nan da zaka zo ka ce shine bai daidai ba, ka soke shi. To ya za a yi Jafar wanda yake mutum ne, mutum ne, sannan kuma yana da malamansa, sannan kuma kullum sai ka an ce wai ka zagi malami? A'a. Sannan wani shubha ta biyu, mutum ne wai ya mutu, yaya za a yi wanda ya mutu ku zo kuna maganansa? Ya mutu, karatun ta mutu? Sannan malamai nawa ne suka mutu aka zo aka ga kuskuren da suka bari ake gyara wannan kuskuren? Saka wannan ba hujja ba ne. Kuma sai Allah ya saka masa alkhairi. Kuma a sake maimaitawa mutane ta shakki ne, topic ɗinka shine Ja'far ya ce Qur'ani gabaki ɗaya babu yanda Allah ya ce a so annabi. Wannan wulakantarwa ne ga sha'anin manzon Allah. Kwata kwata kalmar ba ta da alaka da wanda suke so su murda maganar su ce a'a, ana maganan da'a ne, bin annabi da kuma son manzon Allah. Wannan ba ta ciki. Ni a fahimta ta maganan da ake shine kawai, shin akwai yanda Allah ya ce a so annabi? Kuma ka ba da amsa, kowa ya ce a Qur'ani, ka ji a hadisan Annabi Muhammadu an kawo. Saka babu wani wa ma za ba'da al-haqq illa dalal wa qul ja'a al-haqq wa zahaqa al-batil inna ba'da kana zahuka. Wannan kuma abin da za mu ce Allah ya saka alkhairi. Wanda kuma yake ganin babu, to sai zo ya karanta ayan Qur'ani, shikenan shi ma kaga yayi tuhudi da gangan. Wa zahadu biha wastaiqanata anfusuhum zulman wa uluwan. Allah ya tsare mu, Allah ka ba mu ikon karɓan gaskiya akan kanmu da kan wasu mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jazakumullahu khairan.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Masha Allah.
Nasiru Sunna, Nasiru Sunna, Sheikh Nasiruddin Nigeria.
Eh, Sheikh Nasiru Sunna kenan. Masha Allah, masha Allah.
Sheikh Nasiru ya zo ya yi bayanai, ya lakasa mana kusan zaman mu gabaki ɗaya.
Eh,
Ya yi maganganu masu fa'ida sosai, wanda idan zan gane wasu maganganunsa, ya yi matashiya akan kada ‘yan uwa su manta da maudu'in da muke tattaunawa.
masha Allah. Na'am.
Da ni da maganan da malam.
To, muna tare da kamin ka ci gaba.
Eh,
Ina so ka hada duka shekai talikinsa. Muna tare da babban shehi na kuma Shek Abdul Fatai Sani Attijani Zakin Faida akan wannan layi.
na'am, Ƙwarin guske na Asadul Faiza.
Haka ne.
To masha Allah, masha Allah. To shi Abul Fati yayi magana.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, sarki zaki.
Allah taimaki Sheikh, Allah taimaki Sheikh.
Ina yi wa Sheikh Junaid Abubakar Imam Al-Irfan barka da sauka da wannan hidima da wannan bayanai. Sarki zaki, kai ma ina yi maka barka da wannan ƙoƙari a wannan feji mai albarka.
Abul Futuhi wal Barakati, Asadul Faida.
Muna amsawa, muna amsawa ya Sheikh.
Sheikh Junaid Alam bikum, sannan ina yi wa Sheikh Muhammadu Nasir barka, shi ma na ji saukansa yanzu.
Masha Allah.
Da ban so a ce ya riga ni kira ba, amma ya riga ni, shi kenan na yafi. Masha Allah, alhamdulillah. Na ji dukkan jawabai, ko in ce na ji kusan ƙarshe-ƙarshen jawaban Sheikh Junaid, sannan kuma na ji bayan Allah da suke ta kira, wanda kira kuma sai yana ta bani kiran, yana ta bani dariya. Wato abin da yake a taƙaice, talikin da zan yi a gurguje, abin da zan ce shine waɗanda suke kira daga cikin izala suke cewa, wasu suna cewa Malam Jafar wannan maganganun bai fito yi a nemi laccan sa full aji, a cikin laccan ya yi bayani, ya warware, ya yi kaza, ya yi kaza. To na abin da wani mawaki ne ke cewa, kaga ma'ana idan wannan maganar ce wanda Jafar ya yi da a cikin Alkur'ani bayan da Allah ya ce a so annabi, idan bai san ya yi ta ba ne, to wannan musiba ce. In kuma ya yi ta ya san laifi ne, to musibar ta fi girma. Idza kunta la tadri wa menene, wa in kunta tadri, idza kunta la tadri, menene baitin da suke cewa? Fatilka musibatun wa in kunta tadri fal musibatu azam. Idan baka sani ba ne, Jafar bai sani ba ne ya faɗi wannan maganar, musiba ce. Idan kuma ya sani ya faɗi wannan maganar kamar yadda suke faɗa cewa ya yi lacca, to musibar ta fi girma. Wannan matsala kamar yadda Shamman Nasir ya faɗa da jawaban Sheikh Junaid, Mas'ala ce da ake magana kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba buƙatan a tsaya ana kare wani mutum da akan barnar da ya yi saboda ganin girmansa ko saboda ganin darajarsa da su suke yi, wanda su ne kawai suke ganinsa ya shafi ɓangaren su. Amma abin da yake akwai magana ce ta kuskure, wanda in ka lura da abin nan duk maganar da yake cewa bai ga cewa a so Annabi sallallahu alaihi wasallam alqur'ani ba, me hikima faɗan haka? Hikima kawai shine yana son ya nuna muku san bai da amfani. Ko da ya zo ya ce muku ku so din, to in ka tambayi mutum to me hikimar faɗan haka? Hikimar ƙwaya ɗaya ce kawai, shine ku daina cika mu da cewa a so Annabi, alqur'ani ma babu. Wanda kuma abin da aka lura sarki zai, abin da za a lura da shi shine wanda duk abin da zaka ɗauko dan da niyyar ka rushe shi cewa babu shi alqur'ani, to wannan zaka rushe asasi na ibada gaba ɗaya.
Mm.
Dan a cikin alqur'ani bayan da zaka ga alqur'ani ya ce maka sallah asuba raka'a biyu ne, azhar raka'a huɗu ne, la'asar huɗu ne, magariba uku ne, isha'i huɗu ne.
Mm.
Ba inda alqur'ani zai gaya maka. Qur'ani dai ya ce kai sallah, amma bai ce maka ka ce asuba biyu ba ne ko azhar huɗu ko la'asar huɗu ko magariba uku ko isha'i huɗu. Ko akwai inda alqur'ani ya faɗi haka? To idan mutum ya zo yana cewa sallan nan da kuke ta cewa raka'ar huɗu ɗin nan a alqur'ani kaf daga Bakara hannasi ba yadda Allah ya ce ku yi sallan azhar raka'a huɗu, ba yadda Allah ya ce ku yi sallan la'asar raka'a huɗu, ba yadda Allah ya ce ku yi magariba raka'a uku. Me yake nufi da wannan magana? Dole kawai abin da zai zo a kadiran mutane da tunaninsu yana ƙoƙarin ya ruguje sallah. To idan misali sallah da muhimmancinta da kimarta da yanda Allah ya ɗauke ta cewan sallan nan tana da muhimmanci a wajen muminai, amma Allah Tabaraka wa ta'ala bai ambaci adadin rakawo'in su ba, to kaman girman san annabi ne kuma kake tunanin Allah zai zo sai Allah ya ce maka kaso annabi. Sarki zaki, ba muna da mata ba, muna da 'ya'ya, muna da iyaye.
Na'am. Na'am.
Akwai inda Allah alqur'ani ya ce kaso ɗanka?
Ah, babu.
Akwai inda Allah ya ce kaso iyayenka? Akwai inda Allah ya ce kaso matanka?
Mm.
Amma kuma baka san ɗankan, baka san tilqa'iyan wannan, baka buƙatar wai aya ko hadisi akan wannan abin misali ƙarara da zai zo ya ce maka. Tilqa'iyan zaka ji kana son su. To amma fa shi san manzon Allah duk da ya girman sa ya kai haka, sai da Allah ya fito ƙarara ga ayan nan ya ce in za ku so shi manzon Allah, za ku so, za ku fifita san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai yayan ku da dukiyoyin ku da abin da kuka tara da dukiya, su zamanto muku ahabba ilaykum min Allah wa rasuli, ya zama da kun fi san su akan Allah da manzon Allah. Allah ya ce to fa tarabbasu, ya ce ku tsaya ku jin, ku saurare ni, ku saurara ku ga me zai biyo baya. To wannan magana da wannan bawan Allah yi babban kuskure ne, kuma wannan shine al'adar su ga wanda ya karanci manhajin su ya san irin matafiyar su akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Komai in dai ya shafi janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam sukan yi ƙoƙarin su kaskantar da abin, su rage darajar abin. Ba ni man cewa zaka ga shi na taba jin laccan wacce Jafar yana magana akan cewa hadisin da manzo Allah yake cewa akwai wasu mutane da za su zo bayana, ɗayansu yana burin ya ciyar da dukiyansa da iyalansa da waye, ‘ya'yansa da matansa da waye duka, a ce ya kawar da su ba don komai ba don a ce ya gani. Jafar yana wannan maganar. Abun mamaki da za mu samu wannan lakcar za ta yi mana shaida a kai cewan yake cewa wannan abubuwan yana gwada shi ya sifanta sifan yan dariƙa. Da mutane suka yi shiru a wajen lakcan kamar yana nuna yan dariƙa ne masu son annabi, buɗan bakinsa sai ya ce ku sani ba fa su kaɗai ba ne, mu ma muna son annabi. A cikin laccar Jafar yi wannan maganar, daɗaɗɗiyar laccarsa ce, kuma a bakin Jafar ne aka fara fitar da kalman cewan gaya wa 'yan ɗariƙa masu addinin son annabi, masu addinin son annabi.
Mm.
To kullum sun tashi sai su kai wa son annabi hari, son manzon Allah ai ba son annabi ba ka ba annabi, ba son annabi ba ka ba annabi. Kuma muna faɗa duk wanda ya ba annabi baya son annabi, biyayyarsa ba za ta aikata mai komai ba, wallahi wuta zai tafi.
Okay, Malam Jafar na cewa wai ba san annabi ba, a'a ka bi annabi, ba son sa ba.
Wanda ya ba ka bi annabi ƙwarai sosai, ko a laccar da suke faɗa ya faɗa ya maimaita, ba san annabi ba a ba annabi.
Mm. Mm.
Bai ce wai kar a za ba, yana cewa a ba annabi, a ba annabi shine asalin karatu. Duk wanda ya yi ƙoƙari ya zo ya ce wai misali shi annabi zai bi ba zai so annabi ba, billahi allazi la ilaha illa huwa zai tafi wuta.
Mm.
Yawwa, dole ne ka haɗa abu biyu.
Ka so annabi shine number one, the first, ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai ka bi manzon Allah, saboda sarki zaki ka'ida ya hukunta ba a bin abin da ba a so. Amma akwai bin da zaka yi, zaka iya bin wani abu a dole. Yanzu kamar yadda kullum ke faɗa, zaka iya zuwa ka ga yanzu a America, sarki zaki, kana tafiya a motan ka, police sai ya tsare ka, sai ya ce maka please follow me, ka biyo ni. Zaka bi shi, sarki zaki, ko ba ka bi shi ba?
Sosai sosai zaka bi shi.
To amma ka bi shi dan kana son shi ne?
A ka bi shi don umarni.
Dan ashe zaka iya bin kama kaga zaka iya bin mutum ba dan kana son shi ba, dan wani abu na dole dole. To amma in ya zamana akwai soyayya da ƙauna da yanda kake so, sai ka ga tilka'iyan soyayyar ta jawo kana bin sa. Soyayyar ta jawo kana bin sa. Ita dai abin da muke faɗa kullum, ita wato mutaba'a na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bin annabi alama ne na wato yana daga cikin alamomi, yana daga cikin alamomi, amma ba wai shine asalin rasul amri ba. Amma zaka samu kayan da Shehu Junaid ya faɗa, ga sahabbai da dama wanda sun so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma zaka samu sun dan yi wasu abubuwa na kuskure a lokacin zaman su da Annabi sallallahu alaihi wasallam, abubuwa na sabo, amma suna son manzon Allah. Ga sahabin da aka kawo yana shan giya ne fa, sarki zaki. Sahabbai annabi sai yana ana annabi aka yi dan yake shi haka da takalmi, sahabi sai sahabbai suka ɗauki takalma suna dukansa, kai kaza kaza, kana shan giya, kana kaza kaza, suna dukansa.
Sahabi.
Manzo Allah sai ya ga abin yayi yawa, annabi sai ya ce musu la takunu auna lishaitani ala akhikum, kar ku zamanto mataimakan shaiɗan akan dan uwanku. Annabi ya ce fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu, ku sani fa yana son Allah, yana son manzon Allah. Gashi ga abin da yake yi, amma annabi ya bashi wannan shaidan saboda mai almaru ma man ahabba. To mu abin da muke faɗa, su izala su ƙoƙari su sassauto, ba cewa aka yi kansu ba annabi ba sallallahu alaihi wasallam, bin annabi dole ne, wajibi ne, amma su sani dole sai ka sa san annabi Muhammadu, sai ka sa san annabi Muhammadu, ka bi man, ka so annabi Muhammadu, in ka so shi ka kaunace shi, sannan sai ka bi shi sallallahu alaihi wasallam. Amma dawa da suke yi na tafi bin annabi, bin annabi, in an zance ma bin annabin, a me kuke bin annabi wanda sauran musulmai ba sa bin annabi akai? Ba za su iya kawo maka abu guda ɗaya wani wanda yake mustaƙilli, gashi wannan abun sunansa biyayya ne wa annabi su suke yi wanda sauran musulmai ba sa yi, babu wannan abu. Illa iyaka kawai su nuna maka, su ce maka dangala wando ko cika gemu ko wani abu makamancin haka. To ala iyalin magana ne daga ƙarshe, ba cewa ke mu yadda dukkan mu malaman mu kowa zai iya yin kuskure. Idan ya yi kuskure a nuna kuskurensa, a nema mai gafaran Allah, a shige gurin kawai, shikenan. Malam Jafar wannan magana shikenan, ya yi kuskure, Allah ya gafarta mai kuskurensa, sannan kuma kar a bi shi akan kuskure, shikenan a shige gurin, magana ta ƙare.
Masha Allah.
Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Shirki da
Zakin faida, mun gode.
ya.
Muna jinjina ma gwarazan matasan Tijjaniya a Sayyidi Muhammad Nasir Sheikh Adamu Musa Tafawa Balewa da ya zo ya mana talhis na zaman mu gaba ɗaya, ya haska ma duniya kuma cewa kawai idan ka zo za ka yi magana kar ka ce abin da na faɗa shi Sheikh Jafar yake nufi, a'a, ka ce ya yi kuskure kawai, tunda kowa yana yin kuskure, kuma kuskure wannan sunna ce ta ɗan adam. Ga Sheikh Abdul Fatih ya zo ya ƙara mana da cewa dole soyayyen annabi shine ra'as, shine asal, shi kuma biyayya ma annabi reshe ne a cikin so na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka wa gwaraza da alkhairi, ya biya musu buƙata, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam.
Sallallahu.
Kaga kaman Alqadi Iyad a ƙarƙashin wannan aya na kul in kana aba'ukum wa abna'ukum har zuwa ƙarshe, da ya kawo wannan ayan cikin Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ƙarƙashin ayan shi ma ya kawo ayan ne cikin wani fasalin da ya keɓance shi, sunan fasalin wujubu mahabbatin nabi sallallahu alaihi wasallam, wajibcin son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya kawo da ya kawo ayan, ƙarƙashin ayan yake cewa fakafa bi hadha hazzan wa tanbihan wa dilalatan wa hujjatan ala ilzami mahabbatihi wa wujudi fardiha wa azmi khatriha. Yace ya ishi mutum babban rabo da faɗakarwa da nuni da kuma hujja akan dole ya so annabi ƙarƙashin wannan aya, da kuma wajibcin farillan son annabi da hatsarin duk wanda zai ce wato bai ga yadda aka ce a so annabi ba ko ba zai so annabi ba.
Allah ya taimake mu, Allah ya
Masha Allah. Masha Allah. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Saidi Usman, muna tare da kai Malam Usman.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Maulana Shehu Sarki Zaki.
Maulana Saidi Usman, muna tare da kai.
To ina yi wa Malam Sheikh Junaidu barka da warhaka, ina masa barka da zuwa.
Masha Allah, yana ji ko yana amsawa.
Kuma gaskiya muna yi farin ciki da wannan program ɗin da aka yi ake yi, yayi daɗi sosai, yayi kyau.
Masha Allah.
Kuma irin waɗannan mawdu'an muke fatan daman a ringa ɗaukowa ana bayyana wa al'umma gaskiyar abin da yake tattare da masu faɗa, a kuma nuna wa mutane gaskiyar abin da ake nufi. Wato ni abin kawai da yake zan iya faɗa game da wannan maganar, gaskiya maganar da Sheikh Jafar ya yi ba wai maganar wani abu ba ne, kuskure ne. Kuskure ne sosai kawai, ba wai wata magana ba a kwana a ciki. Idan magana ta shigo irin haka ana faɗa gaskiya ne. Maganar da ya faɗa ta a cikin Alƙur'ani gabaki ɗaya shi bai ga inda aka ce a so annabi ba. Bai ga inda aka ce a so annabi ba. Tambayar farko da zaka fara yin ta da hankalinka, menene ya kawo wannan maganar? Me ya kawo a ce ba za a ce a so annabi ba? Kuma a ce a cikin Alƙur'ani ne Allah bai ce a so annabi ba, me ya kawo wannan maganar? Saboda ana so a yi tarnishing ɗin image na soyayyar da ake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Banda wannan ba wani dalili. Kawai so ake a ɗauke mutane daga soyayyar ma'aiki a ajiye su a gefe. Kuma sai a zo da wata yaudara, wai sai a ce kai wa annabi biyayya. Duk da yake dai maganganun da zan faɗa gaskiya, Sheikh Malam Abdul Fatah ya riga ya faɗi su da baki ɗaya. Amma babu wani dalili da zai sa mutum ya fito ya ce wa al'umma wai shi a cikin Alƙur'ani bai ga daga Bakara zuwa Nasu bai ga inda aka ce a so annabi ba. Me ya kawo maganar? Kaga dai akwai lauje a cikin nadi. Sai kana da wani mission a zuciyarka kake bayyana abinka da waye da wayo. Saboda haka ni kamar yadda na ji Sheikh Junaid Yahaya yana magana, gaskiya ne. Mutane mu gane babu soyayya, babu biyayya ga inda ba a soyayya. Duk abin da baka so ba za ka masa biyayya ba. Sai an samu so sannan ake samun bi. Ina son in yi abu, to sai in bi hanyar abin, sai in gane ko menene wannan. Ina son manzon Allah, to sai in bi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Amma babu soyayya ba a wata biyayya, yaudara ce. A samu mutane a ce musu wai ku yi wa annabi, wai kai wa annabi biyayya kawai, babu soyayya. To ina aka samu biyayya ba soyayya? Matanka, matarka ma da aka ce ta maka biyayya, ai in ba ta son ka ba za ta ma biyayya ba. Gashi nan muna gani da yawa mata ba sa son mijinsu suke kashe shi, ko ce ta yi ta ƙi, saboda ba ta ƙaunarsa. Kuma mai kuɗi ne, yana da arziki, yana da komai, amma in bai da ko sisi, in tana son shi a inda ya ajiye ta, in zai je ya dawo a nan zai same ta. Biyayya kenan. Babu soyayya ba a biyayya. Wannan magana da Sheikh Jafar ya faɗa kuskure ce, kuma ko da malamai ne irin namu na sufaye suka yi wannan magana za mu ce sun yi kuskure. To abin da ƴan uwanmu ƴan izala da ba su gane ba kenan. Malam Jafar ne ai ya faɗa, to kan mu kware masa baya, bari mu bi maganar da yake faɗa, bari mu bi maganar da ya faɗa don kar mu kwaye mai baya. So saboda haka wannan irin matsalar da ake samu kenan, ai Jafar ne ya faɗa, saboda haka ni dan izala ne ba zan ce ba haka ba ne, haka ne. Ai makar ne ya faɗa, to ni dan izala ne bari in yi against ɗin shi, ƙarya yake yi. Wannan shine kawai halin da yanzu ya rage wa musulunci a ƙasar a rayuwar mu gaba ɗaya. Wannan shine, Allah Ubangiji ya sa mu gane. Allah kuma ya ƙara kiyaye mu.
Masha Allah.
Ku da kuke yin waɗannan abubuwa, Allah Ubangiji ya ƙara muku ƙarfin gwiwa.
Masha Allah. Amin, amin.
Sheikh Junaid kuma Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi.
Amin ya rabbi.
Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Wannan program gaskiya yayi kyau, yayi kyau sarki zaki, Allah ya saka da alheri.
Masha Allah. Mun gode, mun gode. Allah ya saka da Allah saka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mun gode, mun gode. To, bismillah Sheikh.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Kuma mun ji daɗi yadda ƴan uwa suka fahimci abin da ake so a nuna musu.
To,
Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu
amin. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Shak Malam Kanawi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, muna tare da kana tare da Malam Junaidu Abubakar Bauchi akan wannan layi.
Sarki zaki, gaba ɗayan ku da kai da malam ine muku fatan alkhairi.
Muna amsawa.
Allah ya karɓa mana gaba ɗaya.
Amin, amin, amin ya rabbi.
To, sarki zaki, kafin in yi wata magana.
Na'am.
Malam na ji abin da ya ce sai na Abubakar da ya samu wannan matsayi na san manzala sallama ya ce ba da azumi ba ne, ba da aikinsa ba ne.
Na'am.
Haka malam ya ce ko?
Eh, ya wai da soyayya, eh, wai da yake yafi kowa soyuwa wurin Annabi, haka ne.
Eh, ya ce ba da aiki ba ne. Haka ya ce.
Eh, na'am.
Yawwa, to malam wannan magana kuskure ce. Sayyidina Abubakar duk cikin sahabbai a wajen aiki ya kece wa kowa in muka duba hadisai. Wannan hadisin da zan karanto ruwaya ne na Muslim wanda aka karbo daga Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man asbaha minkum al-yawma sa'iman. Qala Abubakar radiyallahu anhu ana. Wata rana ana zaune Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa sahabbai, waye daga cikin ku yau ya wayi gari yana mai azumi? Kamar yadda malam sai da ya ce ba da yawan azumi ba ne. Sayyidina Abubakar ya ce ni ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙara cewa man asbaha minkum al-yawma, ya ce faman tabi'a minkum al-yawma janazatan, waye ya bi jana'iza a yau a cikin ku? Abubakar Allah ya ƙara masa yadda ya ce ni ne. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙara cewa faman at'ama minkum al-yawma miskinan, waye ci yadda miskini a yau daga cikin ku? Sayyidina Abubakar ya ƙara cewa ni ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙara cewa faman ada minkum al-yawma maridan, wane ne yau daga cikin ku ya ziyarci mara lafiya? Sayyidina Abubakar Allah ya ƙara masa yadda ya ƙara cewa ni ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce majita ma'ana fi mur'in illa dakhala aljanna. Wa'annan abubuwa ba za su haɗu cikin mumini ba, mutum a ce yayi kaza yayi kaza face ya shiga aljanna. To wannan hadisin farko abin da zai nuna mana yawan aiki na Sayyidina Abubakar, tun daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya lissafo ayyuka,
So, Malam Sarki Zaki, saboda lokaci na ina son malam ya tsaya na ɗan yi magana ƙwaya ɗaya haka zuwa biyu yana sauraro na.
ya ce waye ya wayi gari yana mai azumi, ya ce shi ne. A akaram kallahu, ai ma'ana da ka ƙyale akwai hadisai da yawa da zan kawo wanda suka nuna haka.
A to ai bana da lokaci ya kara makalla, kuma ba wai muna tattauna magana ne akan aikin Sayyidina Abubakar ko soyayyansa ba.
Eh,
A'a, idan ka kawo ƙwaya ɗaya ina zuwa sayyidi har ina sayyidi Malam Alkanawi, kar mu yi gajajjaba da kai.
A'a, ai malam kai ne kace ba aikin sa ba ne. A'a, kai kace ba da yawan azumi ba.
Na ji magananka, kuma idan na yi kuskure cikin magana na, saurin karɓan kuskure nake da shi da gaggawa.
A
In na yi kuskure ba na cewa ban yi kuskure ba.
to ai malam akwai hadisai da yawa da ka bari na karanta.
Ina zuwa, ka bar ni na gama, ka bar ni na baka amsa. Sabiya da babu lokacin da za mu yi dogon magana.
To.
Na farko ya kamata malam yana fahimtar nassi. Yana fahimtar nassi.